We go.
Assalamu alaikum, barka da warhaka. Welcome to Kibla FM. Me ke faruwa a duniya? Daga Nigeria, zaben 2023 yana karatowa. 'Yan siyasa da 'yan takarkaru kowa suna maganganu game da wato magoya baya na abin da zai kai su ga wayannan kujeransu na neman takarkari, daga shugaban ƙasa zuwa gwamnoni da sauran kujeru. To, yau za mu duba daga Nigeria abin da yake tafiya, wato shugaban ƙasa, inda manyan jam'iyyu na adawa da mu duba menene wasu kudurori suke da shi wa al'umma tare da magoya baya ko kuma jigajigan masu tafiyan wato jam'iyya mai adawa PDP, wato inda ta tsaye da Atiku Abubakar, da kuma jam'iyyar NNPP na Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Muna tare da magoya bayan su kuma jigajigai a wannan tafiya. Da mu zo mu ji menene wato wayannan jam'iyyu da kuma 'yan takarkarun nan suka tanada wa al'umman Najeriya zuwa ga wannan zaɓe da muke tinkara ɗin. Da ni tare da ni mai gabatarwa Ibrahim Audi.
Na mai gabatarwa na da matsalan networking shi. Muna fata ya stabilize da kyau ya ci gaba da wato pronouncement shi. Go ahead, Brother Ibrahim.
To, tare da ni muna tare da Broda Fuad daga US. Broda Fuad, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
And then muna tare da Comrade Ahmad Umar, Director NGO Atiku Campaign daga Bauchi State. Director Atiku Campaign, Comrade Ahmad Umar, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
And then muna tare da Imamu ko Mamu Yusuf Bamali from Kaduna, wato magoya bayan kuma jigo a cikin tafiyan Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Mamu Yusuf Bamali, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu.
To, sai ni mai gabatarwa Ibrahim Audi daga Bauchi ina muku sallama. To, yau za mu kasance da jigajigai mutane biyu a wannan gida, wato Kwamar Ahmad Umar daga ɓangaren Atiku Abubakar PDP da kuma ɓangaren Broda Mamu Yusuf Bamali, wato daga ɓangaren Injiniya Musa Rabiu Kwankwaso NNPP. Za mu shiga mu tattauna mu ji wato wani tanadi wayannan jam'iyyu da 'yan takarkaru suka yi wa mutanen Najeriya dubi da wato zaɓe da yake zuwa na 2023. To, za mu fara da Comrade Mamu Yusuf Bamali daga jihar Kaduna, wato jigo a cikin tafiya na shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, wanda jam'iyyar NNPP New Nigeria Peoples Party ta tsayar a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa. Za mu bi minti 5 mu ji shin menene wato a shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya ke da shi wanda zai yi talla ko kuma zai nuna wa mutanen Najeriya wanda za su fito a wannan zaɓe mai zuwa domin su kaɗa masa ƙuri'a. To, za mu tafi tare da idan Mamu Yusuf Bamali yana tare da mu.
Na'am.
So jama'a, assalamu alaikum.
Ina ce danwa yana struggle da networking shi, a danwa mai suna Brother Ibrahim. Shi yasa yanzu muna so danwa malam, wato Brother Mamu Yusuf Bamali, ka doki minti 5 kamar yadda ya faɗi, ka gaya ma al'umman Nigeria menene wato Kwankwaso, Rabiu Musa Kwankwaso, former governor, ya shirya wani package ne dai deliver to the people of Nigeria. Me ya bari ya zama more qualified than Atiku Abubakar plus Tinubu da kuma Peter Obi? Kana da minti 5. Go ahead.
Jama'a, assalamu alaikum.
Assalam.
Ina fata ana saurare na clearly ko?
Duniya na jinka on Kibla FM. Go ahead.
To, in ba mu manta ba, shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kuna ji na clearly kuwa?
Ana jinka, go ahead.
Yawwa, shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi gwamna a jihar Kano shekara 8, sannan ya yi sanata shekara 4 Daga jihar Kano. Sannan ya yi minista na tsaro a nan Najeriya. Hello?
Yi magana, dan uwa, duniya na sauraron ka. Go ahead. Yawwa. Don't worry.
Yawwa, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yana da ƙarancin shekaru yanzu in ka kwatanta da shi Alhaji Atiku Abubakar da Bola Ahmed Tinubu. Sannan ba ma ƙaramin shi ba ma ƙananan shekarun ba, in ka duba ai ko neman aure za ka je yi, ana tambayan yaya halin wannan wanda yake neman auren, yaya mu'amalar shi da jama'a, yaya yanda yake gudanar da harkokin shi, duk wasu abubuwa na ɗabi'u ana tambaya kafin a ba mu mutum aure. To haka ma ɓangaren siyasa, ba a kawo mutum kawai a ce zai yi takara ba tare da mutane sun san abin da ya gudanar a baya ba. To ni ɗan takara na Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, lokacin da ya riƙe gwamnan jihar Kano, ya aikata abubuwa wanda ba ma jihar Kano ba, Najeriya gaba ɗaya ta girgiza. Wanda tun da aka dawo mulkin demokaradiyya daga 1999 zuwa yanzu, babu wani mahaluki da ya taɓa yin gwamna a Najeriya da ya aikata abin da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi. Zan ba da misali, in ka ɗauki ɓangaren harkokin ilimi, yanzu ana yajin aiki a jami'o'in Najeriya kusan wata 7 kenan. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya gina jami'o'i guda biyu mallakin jihar Kano, shi kaɗai ne gwamna a Najeriya da ya wannan aikin a jiharsa. Sannan ya ɗibi yaran talakawa, yara na talakawa, wanda akwai wanda bai taɓa zuwa filin jirgin sama ba. Ya ɗibe su ya kai su ƙasashen duniya da dama, dubban yara. Daga cikinsu sun zama pilots, sun zama engineers, sun zama likitoci, sun zama nurses. Kana ji ko? Sannan a ɓangaren lafiya, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, banda ɗiban yara da ya suka koyi aikin likita da nursing a ƙasashen waje da sauran jami'o'i na nan Najeriya. Saboda ana samun yawan yajin aiki a Najeriya, shi yasa ya ƙoƙari ya tura su ƙasashen waje, wanda a cikin lokaci kaɗan suka je suka yi karatu, suka zama ƙwararru, suka dawo. Ya gina asibitoci a jihar Kano, wallahi ba zan iya ƙirga ma yawan asibitocin da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya gina a Kano ba. Wanda akwai ƙauyukan da a gida ake haihuwa, wasu asibitocin sai an yi tafiya kusan kilomita 50, 60, mace tana da ciki ba inda za ta haihu, sai dai ta mutu, ɗan da ke cikinta ya mutu. Wanda Kwankwaso ya gina wa'innan asibitocin a jihar Kano, a kowace gunduma, a kowace ƙaramar hukuma a jihar Kano. Sannan in ka zo ɓangaren raya ƙasa, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya gina tituna a cikin birnin Kano, sannan ya gina tituna a ƙananan hukumomi 44 da ke jihar Kano, wanda ka sani cewa jihar Kano manoma ne, kuma harkokin kasuwanci suke yi. Babu wani gwamna da aka yi a Najeriya wanda ya gina yawan titunan da Kwankwaso ya gina, saboda fitowan amfanin gona daga ƙauyuka daban-daban zuwa kasuwanni, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi wannan. Ka je ka ga yanda ya mai da Kano kamar Dubai, duk inda ka bi tituna ne manya-manya da gadojin sama. Wannan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi shi. In ka bar ɓangaren raya ƙasa, ɓangaren infrastructure, tituna da sauransu, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi ƙoƙari wurin rage talauci wurin al'umma a jihar Kano, wanda an fito da tsare-tsare na rage raɗaɗin talauci wurin ba da tallafi da sana'o'i da taimaka ma 'yan kasuwa, saboda mutanen Kano kasuwanci suke yi. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kafa wannan legacy ɗin, wanda duk cikin masu takarar shugaban ƙasa yanzu a Najeriya babu wanda ya irin wannan abin da ya yi. Sannan in ka bar batun kasuwanci da kafa al'umma, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso lokacin da ya ministan tsaro a Najeriya Ya ba da gudunmawa wurin tsaron Najeriya, kowa ya san ba a samu matsaloli a ƙarƙashin shi ba. Yana da experience sosai. Wa'innan ayyukan da ya gudanar a jihar Kano, ya gudanar ma al'umma, ya cancanci al'ummar Najeriya su ba shi dama ya zama shugaban Najeriya, saboda Hausawa sun ce duk wanda zai baka riga ka duba ta wuyarsa, sannan duk wanda ya baka tsoho yau zai baka sabo gobe.
Broda Mamu Yusuf Bamali, lokacin ka yayi minti 5, za mu koma ɓangaren Kwamar Ahmad Umar, Director NGO Atiku Campaign Bauchi State, mu ji shi menene zai gaya mana game da wani abu ne Atiku zai iya nuna wa mutanen Najeriya wanda zai kai shi ga wannan kujera, dubi da akwai su Peter Obi, akwai su Ahmad Bola Tinubu da kuma sauran 'yan takarkaru. Kwamar Ahmad Umar, Ka ɗauki minti 5 ka yi mana jawabi, muna sauraron ka on Kibla FM.
Masha Allah.
To, assalamu alaikum rahmatullah. Sunana Comrade Ahmad Adamu Umar, Director NGO Atiku Campaign Organization, Bauchi State Chapter. Malam Mamman Bamalu, da na ɗauka a tunanina kamar ka san shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. To, bisa bayanin kama a sake da ka san waye ne Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba. To, amma ni ina son tabbatar maka da cewa bisa cancanci da a'ala wa al'ummar Najeriya a daidai wannan gaba, babu wanda muke tunani muke da kyakkyawan zato zai iya ɗora Najeriya a turba kamar yadda Najeriya ta taɓarɓare ta lalace a ƙarƙashin jagorancin jam'iyyar APC a yanzu. Wanda mu a hasashen mu ba wanda zai iya wannan sai Alhaji Atiku Abubakar, wanda tun shekaran jiya ake damawa da shi, aka dama da shi jiya, kuma yau ma za a dama da shi, bi'iznillahi ta'ala zai ceto Najeriya daga halin da take ciki. Idan muka koma baya, shi Alhaji Atiku Abubakar haifaffen ɗan ƙasa ne kamar yadda muka sani, an haife shi a jihar Adamawa a ƙaramar hukumar Jada Local Government, kuma a wannan wuri aka haife shi a arewacin Najeriya. Shi Alhaji Atiku Abubakar ya yi karatu ta yadda ya fara aiki da ma'aikatar custom, ya yi shekara 20 kuma ya yi ritaya a matsayin deputy director a wannan ma'aikata ɗin. Ya experiencing abubuwa daban-daban na shiga da fice ciki da wajen ƙasar nan a matsayinsa na tsohon ma'aikacin custom. Kafin da ya ritaya kuma ya zo ya fara kasuwanci da harkar siyasa. Ya zo ya tsaya takarar gwamna a lokacin ana haɗe da Taraba da Adamawa, ana ce ma jihar Gongola. Ya yi wannan, daga bisani ya dawo ya tsaya takara a jam'iyyar PDP kuma ya yi nasara. Daga nan kuma aka sake dubawa a duk faɗin ƙasar nan, babu wanda ya cancanci ya zama mataimakin shugaban ƙasa sai shi Alhaji Atiku Abubakar. Sai yadda ya zo ya yi shekara 8 da shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo a ƙasar nan, wanda kowa ya sani. To yana da experience da dama a matsayin sa na tsohon ma'aikaci, kuma tsohon ɗan siyasa, kuma tsohon ɗan kasuwa a Najeriya. Kuma ya kawo ci gaba daban-daban da fannoni ta fannoni daban-daban a Najeriya. Kuma ya san Najeriya ciki da waje bisa irin wannan gwagwarmaya da ya yi ta fannin kasuwanci, ta fannin jagoranci, da kuma ta fannin aiki ta ɓangaren tsaro a ƙasar nan. To a tunanina da ilimina, duk wani ɗan Najeriya yanzu halin da Najeriya take ciki na matsalar tsaro ma kaɗai ya ishi mu ba da Alhaji Atiku Abubakar dama wajen ceto Najeriya daga halin da take ciki. Kuma ina so in tabbatar masa cewa ɗan takara Alhaji Atiku Abubakar ya fi shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso nagarta da ɓangarori daban-daban. Idan ka ɗauki Najeriya a matakin da take a yanzu, ta wuci a mata taka haye ko kuma ta ɗauko ta ɗora, wanda Alhaji Atiku Abubakar ya san ta ciki da waje kamar yadda nake faɗa. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso iya Kano ya sani, kuma a jihar Kano yake, bayan Kano shi bai ma san ko ina a Najeriya ba. Saboda haka Atiku Abubakar shi ya san Najeriya, ya san cikin ta, ya san wajen ta, kuma ya san iyakokin Najeriya. Saboda haka ina son tabbatar masa da cewa ɗan takara Alhaji Atiku Abubakar shi ya fi cancanta kuma shi ya fi dacewa, ta yadda ya san damuwar da take damun Najeriya, ya san wani gyambo ne yake damun Najeriya wanda ya warkewa, bi'iznillahi ta'ala muna da yaƙini yana da wannan maganin gyambon da zai zo ya ba wa mutanen Najeriya don a samu waraka a 2023, Allah ya kai mu zaɓe na gaba gari. To saboda haka ina so in gaya masa, shi mai magana bai ma san wane ne ma ɗan takararsa ba, kuma ma bai ma san wane ne ma Alhaji Atiku Abubakar ba. To saboda haka ni ba zan tsaya wurin dogon magana da shi ba, amma a matsayin sa na ɗan siyasa ina son a sake bashi wani lokaci kafin a neme ni, ya je ya yi bincike akan wane ne ma ɗan takararsa kuma wane ne Alhaji Atiku Abubakar a Najeriya.
To, comrade, daga background ɗinka akwai surutu, please, ka akwai hayaniya, ka yi ƙoƙari ka magance. To, za mu koma wajen Broda Mamu Yusuf Bamale, ka sake ɗaukan minti 5 ɗinka na biyu domin ka ci gaba da bayani wa mutan duniya a game da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Broda Mamu Yusuf, bismillah.
Malam Ibrahim.
Ya, ina jin ka.
Malam Ibrahim, ai ni na ɗauka a wannan program ɗin, a bayanin da ka yi daga farko, ka ce mu faɗi abin da ya sa za a zaɓi 'yan takarar da muke karewa ne. Ko ba haka ba ne? Ina zaton baka ce mu ba da tarihin wani ba. So, ka tambayi shi Comrade Ahmed ya ɗauko bayani tarihin Atiku ya bayar, amma bai ba da bayanin cewa ga abin da ɗan takarar shi Alhaji Atiku Abubakar yana kutse a cikin magana na.
Ci gaba, Comrade Mamu Yusuf, Lokacin ka ne.
Yauwa, kana ji, na zaci zai ba da bayani akan abubuwan da Alhaji Atiku Abubakar ya yi ma jihar Adamawa, ya yi ma Najeriya.
Ba damuwa, ba damuwa, Comrade Mamu, Broda Mamu Yusuf, kai bayani akan minti 5 ɗinka, in ya dawo zai yi jawabi, yana da sauran minti 5 mai zuwa.
Ɗaya maganganun shi kaf bai yi magana guda ɗaya na nuna wani abu da Alhaji Atiku Abubakar ya yi ba. Kaga wannan ma ya tabbatar da wanda yake karewa bai yi shiri da zuwa wannan firan ba, bai san ma Alhaji Atiku Abubakar ba. Saboda ya yi magana akan sanin iyakokin Najeriya. Idan sanin iyakokin Najeriya ne, ina ganin bai kai shugaba Muhammadu Buhari ba. Shugaba Muhammadu Buhari har soja ya yi, ya kai general, ya riƙe ƙasar nan yana mulkin soja, ya zo ya riƙe a farar hula. To babu wanda ya kai Atiku Abubakar, bai kai Buhari sanin Najeriya ba, amma kuma da aka ba mu Buhari dama, gashi shi ma ya kasa. To a nan wurin muna maganan mutum mai capacity ne wanda zai iya riƙe ƙasar nan, mai kai ma al'umma da zai sa idan ka zo ka ce su zaɓe ka, su zaɓe ka. Ya kasa ba da bayanin nan. Kaga barin baka misali a ɓangaren ilimi. Ɓangaren ilimi kawai, duk idan ka ga hoto na Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, za ka ga hoton shi ne da 'ya'yan talakawa wanda ya tura karatu ƙasashen waje suka dawo. Hello, kuna saurare na?
Ana jin kan Kibla FM.
Za ka ga matasa ne da ya tura ƙasashen waje suka dawo, ya ɗauki hoto da su. Amma ka je ka duba, ba shi ma Alhaji Atiku Abubakar ba, da sauran 'yan siyasan da ke takara da shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kowa za ka ga hoton shi ne da 'ya'yan shi. Hello?
Muna jin ka, yi magana.
Hello?
Muna jin ka, muna jin ka. Muna jin ka, yi magana, yi magana, muna jin ka.
Za ka ga in sauran 'yan takarar, za ka ga hotonsu ne da 'ya'yansu na cikinsu da suka je ƙasashen Turai suka yi karatu, suka bar jami'o'in Najeriya ana yajin aiki. Lokacin da mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar yake mataimakin shugaban Najeriya, an yi yajin aiki kamar yadda ake yi a yanzu. Mu mutanen arewacin Najeriya mun san irin abubuwan da ya faru a wannan lokacin, wanda a mukamai da dama na soja an sassauke mutanen arewacin Najeriya, an kakkashe kamfanoni da ke nan Kaduna da Kano da wasu jihohi a arewa, wanda mutumin nan a lokacin yana mataimakin shugaban ƙasa, ba a yi mataimakin shugaban ƙasa mai ƙarfi kamar shi ba, wanda ya kasa yin komai. Bari in gaya maka, ka je ƙauyen shi, ka je ƙaramar hukumar shi, babu abin da ya yi, ko tituna ne. Kai, shugaba Muhammadu Buhari shi ya yi titin zuwa garinsu. Maganan da ake yi a yanzu da nake gaya ma, amma ka je jihar Kano ka ga abubuwan da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi. A'a, muna maganan wanda ya yi ne mai kai ma al'umma da zai sa su zaɓe ka gaba. Ba wai kana da kuɗi, Ko ka san Najeriya? Mu ba shi ba ne muke buƙata. Al'ummar Najeriya na neman wanda zai taimake su ne, wanda ya yi a baya kuma zai yi a yanzu. Amma aka ce wai za a zauna ana bayani ko yawan shekaru ne, wai ko sanin Najeriya saboda ya yi yawo yana custom, wannan ba gaskiya ba ne. Mutane dubu nawa suka yi aikin custom irin shi? Ana magana menene ya ma al'umma a baya, kuma menene zai ma al'umma a nan gaban an zaɓe shi, wanda babu ansa. Shine maganar gaskiya. Sannan in kai magana banda ɓangaren ilimi, kamar yadda na yi magana. Hello?
Muna sauraron ka, duniya tana jin ka.
Hello? Yawwa.
Muna jin ka.
Banda ɓangaren ilimi, kamar yadda ya magana. Shi Alhaji Atiku Abubakar ya yi ministan tsaro, wanda duk harkokin tsaron Najeriya, shige da ficenta, yanda aka kwana da yanda aka tashi, da duk matsalolin da yake Najeriya na tsaro, mutumin nan ya santa, kuma ya san hanyar magance matsalolin tsaro. To wani mutum ya zo ya ce ma wai Kano kawai Kwankwaso ya sani, ba gaskiya ba ne. Tabbas na yadda Kwankwaso Kano kawai ya sani, saboda lokacin da ya tura matasa ƙasashen waje su je ƙasar Indiya su karatu, da gwamnatin Kano lokacin ta kasa biyan musu kuɗi, aka dawo da wasu, ya sai da kadarorin shi da cikin aljihun shi da abin da yake da shi, ya tura su, ya maida su suka ci gaba da karatu. Tabbas Kwankwaso kawai Kano ya sani, wanda idan wani abu ya samu mutanenmu na arewacin Najeriya, in wani matsala ya same su a kudancin Najeriya, shi ina tambaya, ina challenging
Yusuf Bamali, shi wannan sai ka dawo a lokaci na gaba.
Shi kadai yake zuwa har kudancin Najeriya ya je ya taimaki mutanenmu.
Broda Mamu Yusuf Bamali, sai ka jira mu sai lokaci na gaba za mu baka dama, sai ka ce ka exhausting na 5 minutes naka na farko. Ai na biyu za mu koma wato wurin Comrade Ahmad Umar, wato ɓangare na Atiku. Comrade Ahmad Umar, ka ji maganganu da dan uwanka yayi, muna sauraron minti 5 naka na biyu.
Ina tabbatar muku da cewa har yanzu shi Broda Mamu ma bai san Kwankwaso ba, kamar yadda nake faɗa. Babu yadda za a yi a ce maka shugaban ƙasa, mutum yana neman shugaban ƙasa ko yana son ya yi shugaban ƙasa a Najeriya, a kawo wani ɓangare, a ɓangaren ma a kawo wata jiha guda ɗaya don ya santa iya wannan jihar da cewa zai jagoranci ƙasar nan. Najeriya ba ƙaramar ƙasa ba ce wanda za a iya mata ɗauka ɗora. Najeriya ta fi ƙarfin ɗauka ɗora. Jihar Kano ba Najeriya ba ne.
Comrade, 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 Comrade Ahmad Umar, ka faro daga farko, layin ka an dan samu break, ka dan fara daga farko.
To, ina tabbatar maka da cewa kamar yadda na faɗa a farko, a shi Broda Mamu bai ma san wane ne Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba. Don yau ka san ƙaramar hukuma ko kuma ka san jiha, ba lallai ba ne ka san Najeriya. Kuma Najeriya ta fi ƙarfin a mata ɗauka ɗora. Jihar Kano ba Najeriya ba ne kaɗai. Najeriya tana da jihohi 36 ne, 37 har da Abuja. So ina so in tabbatar masa da cewa yau don ka yi gwamna a jihar Kano, ba lallai ba ne ka san Najeriya, iyakacin ka jihar Kano ne. Mu ɗauki misali, idan ya yi gwamna a jihar Kano, Atiku Abubakar an zaɓe shi gwamna ne a jihar Adamawa, ba tare da ɓata lokaci ba aka ɗauke shi ya zama mataimakin shugaban ƙasa a Najeriya, ya yi shekara 8. Shi gwanin nasa da aka zaɓe shi gwamna a 99 zuwa 2003, ai kashe shi aka yi, bai taɓuka komai ba, bai abun komai, bai abun kirki ba, saboda ba bai san ma ina ya dosa ba, bai san ina ne hagunsa ba, bai san ina ne damansa ba. Aka zo aka sake karɓan kujerar a hannunsa sanda shekaru ya shekara 8, kafin ya sake dawowa ya yi shekara 4, shine ya haɗa ya yi shekara 8. Amma shi Atiku Abubakar sanda ya shekara 8 tare da takwaransa Olusegun Obasanjo. Kuma a wannan lokacin shi Alhaji Atiku Abubakar yana heading Department for Local Government na ƙasa, ta yadda yake tattare da local government 774 na ƙasar nan suna ƙarƙashinsa. A nan lokacin ne ciyamomi suka samu power da kansiloli suka samu power, suka yi aiki a gundumominsu, kuma suka yi aiki a ƙananan hukumominsu a matsayinsu na ciyamomi, ba tare da gwamnoni suna sa musu ido a cikin abin da suke samu ba, saboda suna da power. Kuma Alhaji Atiku Abubakar ne wannan sanadi a ƙarƙashin jagorancin Olusegun Obasanjo. A lokacin ne aka yi aiki tukuru, wanda a wannan lokacin shi ya samu wannan dama din a farkon tenuwansa, bai karkatar da kuɗaɗen ya yi ta wata hanya, bai yi aikin ba. Sanda ya yi learning lesson, daga bisani ya dawo shekara 4 kafin yake ƙoƙarin cewa al'umman jihar Kano su yafe shi, su zaɓe shi. Ya yi ɗan da na sani a sai aiki ya kamata ya yi musu, ba ɗiban kuɗin su ya kamata ya yi ba. So Alhaji Atiku Abubakar, kamar yadda na yake faɗa kullum, Alhaji Atiku Abubakar dattijo ne wanda ya san Najeriya ciki da waje, kuma yake da ilimi na siyasa, kuma yake da ilimi na zamantakewa, kuma yake da ilimin kawo gyara al'ummar Najeriya. Ya yi magana akan harkar ilimi. Ya ce an yi strike a lokacin Olusegun Obasanjo. Alhaji Atiku Abubakar ba shi ba deputy president ne a wannan lokacin, ba shi ne shugaban ƙasar Najeriya ba. Ya san da wannan. A nan ne abu na biyu da ya yi magana akan harkar ilimi har ila yau. Ya je Adamawa ya tambaye su. A nan Alhaji Atiku Abubakar ya gina katafaren university wanda duk Najeriya, na university na Najeriya wanda ake ji da ita ma ba ta kai wanda Alhaji Atiku Abubakar ya gina don ci gaban ƙasar nan da kuma ci gaban al'umman Adamawa ba. Saboda haka ina so in gaya masa, Turawa ne suke koyar da yara, kuma Turawa sukan zo Najeriya su yi karatu a wannan university din, ba wai ma sai an ɗebe su an kai su wata jiha ba. A ɓangaren ilimi kenan da yake maganarsa, shi Kwankwaso ya ba da ilimi. Idan ka dawo ɓangaren harkokin kasuwanci a Najeriya, Alhaji Atiku Abubakar ya gina katafaren ma'aikatu daban-daban, kamar shi yadda yake cewa a lokacin su kasuwanni da kamfanoni sun taɓarɓare. Ya je ya duba Faro kawai, ta ishe shi ta bashi assignment. Hatta jihar Kano babu kamfani guda ɗaya da ya kai girman Faro a Najeriya, wanda har ƙasashen waje suna zuwa su yi odan wannan Faro ɗin a kai a ƙasashen waje domin a yi amfani da wannan ruwan. Ma'aikata nawa ake da shi? Wannan mallakan Alhaji Atiku Abubakar ne, kuma a Najeriya ya yi shi. Ya gaya mun kamfani guda ɗaya da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya kawo jihar Kano wanda yake ɗauke da mutum 5,000 kaɗai suke amfana a ƙarƙashinsa. Bari in gaya masa abin da bai sani ba. Atiku Abubakar jagora ne na gaskiya. Atiku Abubakar kuma ginshiƙin 'yan Najeriya ne wanda yanzu yake ƙoƙarin ɗora Najeriya akan turba. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da sauransa. Saboda haka Najeriya ba jihar Kano ba ne. Najeriya ta wuci ƙarfin Kano. Najeriya ba a maganar Kano ma a gabanta. Muna da jihohi da yawa, muna da abubuwa da yawa. Saboda haka Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wannan ba lokacinsa ba ne, ya jira da ɗan sauransa tukunna. Kamar yadda ya magana, shi yaro ne yana da sauran shekaru, to ya jira, wala Allah nan gaban yana da rabo ya jagoranci ƙasar bayan Alhaji Atiku Abubakar ya yi mata gyaran fuska da kuskure ma ɗora ta turba, sai ya zo ya ɗora daga inda ya tsaya. Saboda haka ina kira ga gwaninsa ya zo ya mara baya, ya zo ya mara baya wa Alhaji Atiku Abubakar wajen ganin cewa an gudu tare, an tsira tare, an ceto Najeriya, an ɗora ta a turban da ta dace. Amma ya ce Kano, ya ce an ba da ilimi, an ya ɗau ilimi, yanzu haka al'ummar Kano
Comrade Ahmad Umar, lokacinka ya kai.
A makaranta, a university, ya je Yola ya yi kallo yadda ake.
Comrade Ahmad Umar, Comrade Ahmad Umar.
Ko da na pure water wanda ko da Rabi'u.
Comrade Ahmad Umar, lokacinka ya kai, a dakata, za mu koma ɓangaren Kwankwasiya. Broda Mamu Yusuf Bamali, muna sauraron ka, za ka ɗauki minti 5 naka na ƙarshe ka yi bayani. Go ahead.
Malam Ibrahim.
Comrade
Hello?
Muna ji, yi magana.
Ina tunanin shi Comrade Ahmed bai ma fa shirya wannan program ɗin ba ko ga gayyace shi. Saboda ya kasa ba da bayani zahiri mai Atiku ya ma talakawan Najeriya, yana tsohon mataimakin shugaban ƙasa, me ya ma jihar Adamawa, me ya ma ƙaramar hukumarsa, me ya ma arewacin Najeriya, tunda wakiltan arewa ya yi a lokacin. Na tambaye shi ya kasa ba da ansa guda ɗaya. Bari ku ji, ya yi magana akan jami'an da Alhaji Atiku Abubakar ya gina.
A Najeriya.
'Yan Najeriya suna sauraren shi, ya kamata ya sani.
Ya fi su ma taɓuka abin ya taɓuka abin
Wannan jami'an yana shiga mun magana, ku tsaida shi.
Ahmad Umar, ka bar shiga maganan. Comrade Ahmad Umar, ka saurara, ka saurara.
Yana shiga mun time.
Comrade Ahmad.
Go ahead.
Akwai dokoki da muka
Ina jin ya manta 'yan Najeriya na sauraren shi, ya sha yana waya ne da wani abokin shi. Kuna ji?
Muna jin ka, go ahead.
Ina tunanin ya ɗauka yana waya da wani abokin shi ne akan layinsu. To ya sani duniya ne ke sauraren shi a Kibla FM. Yawwa, ya yi magana akan jami'an da Atiku ya gina. 'Yan Najeriya ku sani, mutanen da ke sauraren mu ku sani. Jami'an da Atiku ya gina jami'a ne ta kuɗi mallakin kanshi da yake samun kuɗi a kai. Babu ɗan talaka da ke karatu a wurin. In baka da miliyoyin nerori masu tarin yawa, ba za ka iya kai ɗanka ya karatu a wurin ba. Na tabbata har ga Allah, shi Comrade Ahmed ba zai iya ɗaukan ƙanin shi ko ɗan shi ya kai wannan jami'an ba, don bai da halin shi. Na farko kenan. Shi kuma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya gina jami'o'i ne na gwamnati wanda 'ya'yan talakawa suke karatu a ciki.
Sannan ya ɗibi 'ya'yan talakawa ya kai su ƙasashen waje, suka zama injiniyoyi, suka zama likitoci, suka zama pilots, suka zama nurses, suka zama lawyers. Kun gane ko? Sannan kamfanin Faro da shi Comrade Ahmed yake magana, kamfani ce mallakin kanshi shi Atiku, ba na gwamnatin jihar Adamawa ba ne ko gwamnatin Najeriya. Idan har wai kan kafa kamfani ne na Faro ko Apti American University, to da ina tunanin sai a tsaye da Dangote ya tsaya takarar shugaban ƙasa a Najeriya, zai fi kowa ci. To wannan yaudara ce, ba gaskiya ba ce. Sannan ina so in tuna ma Comrade Ahmed ya je ya duba, ai babu yanda za a yi kamfanonin Najeriya su yi aiki. Lokacin Alhaji Atiku Abubakar akwai kadarorin da aka saida, saboda akwai wata hukuma da ake ce ma Bureau of Public Enterprises. Hukuma ce da take saida kadarorin gwamnati. Ƙarƙashin ofishin shi aka saida kadarorin gwamnatin Najeriya. Da aka saida, ya gaya mana wata kadara ne wanda Atiku suka saida a ƙarƙashin ofishin shi yanzu yake aiki. Duk abin da suka saida ya lalace. Sannan ya yi magana wai Atiku ya yi aiki yana mataimakin shugaban ƙasa. 'Yan Najeriya alƙalai ne kuma suna sauraren shi a yanzu, sun san babu abin da aka yi a wannan lokacin. In ban da kashe kamfanonin arewa da ma'aikatu da aka siyar da yi ma sojojin ritaya manya-manya da wulaƙanta arewacin Najeriya da ƙasƙanta tun daga wannan lokacin arewa ta mutu har yau. Sannan yana maganan wai Kano ba Najeriya ba ce. Ya je ya yi tunani kuma ya bi tarihi, duk waɗanda suka shugabanci Najeriya yawancinsu sun taɓa yin gwamna na lardi-lardi ko gwamnonin jihohi. Ai shugaba Umaru Musa 'Yar'adua da aka ce ya yi ƙoƙari a shekara 2 kawai da ya mulkin Najeriya, jihar Katsina kawai ya taɓa mulka. Shugaba Umaru Musa 'Yar'adua ya yi minista a Najeriya? Ina tambayan shi, bai taɓa yin minista a Najeriya ba. Katsina kawai ya mulka, ya kawo 7 point agenda. Abubuwan da 'Yar'adua ya yi, mulkin Obasanjo da suka yi da Atiku na shekara 8 ɗin nan ba su yi kwatankwacin abin da ya yi ba. Saboda haka muna maganan capacity ne. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine ya dace da mulkin Najeriya. 'Yan Najeriya, kada ku duba komai, ku duba mutum jajirtacce wanda zai iya fitar da ku a halin da kuke ciki cikin taimakon Allah. Ba mu buƙatan yawan shekaru irin wannan da sauransu. Muna buƙatar mutum ne tsarkakakke wanda al'umma suka amince da shi, wanda ya taimaka ma al'umma, ya taimaka ma jihohinsu, ya taimaka ma yankinsu. Duk abin da ya samu mutane daga arewa, ya gaya mun wani mutum ne yake zuwa inda mutanen arewa suke in an wulaƙanta su ya je ya kai mana ɗauki. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ne. To amma yanzu maganar Najeriya muke yi, shine ya cancanci ya zama shugaban Najeriya. Kuma muna godiya ga 'yan Najeriya yadda suke fahimtar bayanan da muke yi kuma suke saurare. Hello?
To, comrade, muna jinka, muna jinka da kyau. Kana sauran minti 1.
Yawwa, saboda haka ya je ya ƙara lale, ya nemi, kuna ji? Hello?
Eh, muna ji da kyau, muna ji da kyau. Muna jinka.
Ya je ya ƙara lale, ya bincike masu yawa, ya je ya samu Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban ƙasa, ya tambaye shi menene ya yi ma ƙaramar hukumarsa, me ya yi ma jihar Adamawa, me ya yi ma arewacin Najeriya, me ya yi ma Najeriya. Ku ƙara kiran shi mu dawo mu zo mu yi wannan firan. Amma in dai a wannan al'amarin ne, 'yan Najeriya sun san ya faɗi, bai ci wannan jarabawan ba.
To, mun gode Broda Mamu Yusuf Bamale daga Kaduna ɓangaren Kwankwasiya. Za mu je wajen wato articulated ɓangaren wato Comrade Ahmad Umar. Comrade Ahmad, ka ɗauki minti 5 ɗinka na ƙarshe on Kibla FM.
Abin da nake so in daɗa wayar da shi mai magana shi kamar Bamale, kamar kullum kamar yadda nake gaya masa, kullum kamar yadda nake gaya masa, a Hausawa suka ce wai ka koya min kama kifi ya fi ka bani ci. Wannan magana kuma haka take, karin magana ne na Hausawa. Ina so na tabbatar masa da cewa duk mutumin da ya ɗauki dukiyarsa ya kawo ya sanya ta cikin al'umma don amfanin al'umma, wannan mutumin shine mutum. Ya yi magana akan harkar ilimi, an kai ɗalibai daga jihar Kano zuwa ƙasashen waje sun yi ilimi sun dawo.
Ina tsammanin daga wannan lokacin maganar ta ƙare, aka rufe wannan littafin, aka yi takurin ƙunshi. Amma duk abin da
Ya gina jami'o'i guda biyu mallakin jihar Kano, mallakin jihar Kano, na gwamnati, na gwamnati, ba nashi ba fa.
Ya yi shi da sunansa. To ina tabbatar maka da cewa wannan an kawo shi ne don amfanin al'umma. Kamar yadda yake faɗa cewa
Me yasa ba a bar ma gwamnatin jihar Adamawa ba? Me yasa ba a bar ma gwamnatin jihar Adamawa jami'an ba?
Bari baka wani example. Akwai shugabannin da muka zaɓe su a ƙasar nan wanda ko da gidan pure water ba su da shi a ƙasar nan. Wala Allah su suka kawo mu halin da muke ciki a ƙasar nan. Yau inda kowane jami'in gwamnati ko kuma kowane ɗan siyasa ko kuma kowane mai mulki a ƙasar nan zai yi abin da irin Alhaji Atiku Abubakar ya yi wa yankinsa ko wa ƙasarsa, da ina tsammanin da ba mu zo wannan matsalar ba a Najeriya, da kowa yana da abin yi. Yanzu wayanda kake magana an kai su digiri, an kai su wane ne, an kai su wane ne, idan ba dan albarkacin sa Alhaji Atiku Abubakar sun gina kamfanoni na mallakar kansu ba ne ma da kake faɗa ɗin, ba su da inda za su samu aiki a ƙasar nan a Najeriya.
Comrade Ahmad, ɗan dakata. Comrade Ahmad,
Ka kasa faɗan abin da ya yi
ba. Ɗan dakata. Comrade Ahmad, ɗan dakata. Broda Mamu Yusuf Bamali, mun sa dokoki idan ɗaya yana magana ɗaya ya tsaya ya saurare shi, tunda ana ba mu kowa lokaci. Da Allah mu bi wannan dokokin da muka sa. Comrade Ahmad Umar, go ahead.
So abu na biyu da nake so in ƙara tabbatar masa da cewa yanzu Najeriya tana neman ceto ne. Muna neman masu ruwa da tsaki domin su zo su ma gina mana kamfanoni a Najeriya kamar yadda Alhaji Atiku Abubakar ya yi koyi da shi don samun abin yi. Muna da jama'a da yawa. Idan ka dubi alƙaliman ɗalibanmu wanda suka gama karatu sama da shekara 10, akwai wayanda har yau fiye da rabinsu ba su samu abin yi ba saboda babu abin yi a ƙasar nan. Yau da irin su Dr. Rabiu Musa Kwankwason suna buɗe ma'aikatu na musamman masu zaman kansu, waɗannan wanda ya ɗiba ɗin da ba za su tafi ƙasashen waje suna musu ƙodago ba, da za su yi aiki ne su yi amfani wa ƙasarsu kamar yadda shi a matsayinsa na ɗan ƙasa ya ɗauki nauyin suka je suka yi karatu. To ai ya yi tukan makaho ne. Yau da makarantar aikin koyon jirgin sama ne da wannan kuɗin da ya kashe ya kawo jihar Kano. Yau da ɗan talakawa da ɗan mai kuɗi duk sun haɗu a wannan makarantar, da wani ma ya zo da ƙasan waje ya yi karatun don ya samu abin yi. Amma ya yi ne bai sama musu abin yi ba. Saboda haka zo ka koya min kifi ya fi in zo ka bani kifi in ci. Saboda haka duniya tana jin mu, masu sauraro suna jin mu kamar yadda kake faɗa. Yanzu mutanen Najeriya su ne alƙalan kansu. Ya rage musu su yi alƙalanci wa kansu, zaɓi mutumin da ya kamata. Kuma muna tabbatar muku da cewa Alhaji Abubakar shine jagora na gaske, shine mutumin da ya san Najeriya, kuma shi a lokacinsa kamar yadda yake faɗa, Dr. Rabi'u Musa Kwankwason ai ya samu dama a farkon tenuwa. Me yasa aka kashe shi a jihar Kano a tenuwansa na biyu? Ai kashe shi aka yi. Me ya yi aka kashe shi? Ina son ya je ya yi tambaya tukunna kafin ya dawo mu yi magana. Abu na biyu da ya dawo yake maganan cewa ya yi aiki. Yanzu Ganduje wanda yake kai, kuma Ganduje ya fi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso aiki a jihar Kano. Ina tabbatar masa da cewa to saboda haka lokacin da Alhaji Atiku Abubakar yake muƙaddashin shugaban ƙasa, yana aiki ne wa Najeriya ba wa jihar Adamawa kaɗai ba. A lokacin ba wai an ɗauke shi ba ne kawai a matsayinsa na jagora mataimakin shugaban ƙasa ya yi aiki wa jihar Adamawa don jihar Adamawa ne ta haife shi. A'a, Alhaji Atiku Abubakar yana maganar Najeriya ne a wannan lokacin, kuma kowane ɗan Najeriya ya shaida ta yadda Alhaji Atiku Abubakar ya sake wa mara wa ciyamomi na local government, kansiloli na local government a lokacin da yanda baka tsammani ba za ka je ka samu aikin da Alhaji Atiku Abubakar ya yi na maganar ruwa, na maganar makarantu, through wa'annan kansiloli din, wanda a yanzu saɓanin gwamnatin da take kai, kansila bai san yancinsa ba, ciyaman na karamar hukuma bai san yancinsa ba, asali ma kuɗin local government baya zuwa ga hannun karamar hukumar sai hannun gwamnoni. Amma a baya Alhaji Atiku Abubakar ya taka rawar gani wajen ganin cewa mutumin ƙauye ba sai ya shigo birni ba, bi'iznillahi ta'ala zai samu roman demokradiyya. Saboda haka ina so in gaya masa cewa Alhaji Atiku Abubakar managarci ne, yana da capacity wanda al'ummar Najeriya bi'iznillahi ta'ala za su zaɓe shi. Ya goge a harkar siyasa, ya goge a harkar kasuwanci, yadda zai bunƙasa tattalin arzikin Najeriya ciki da wajen ƙasar nan fiye da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
To, Comrade Ahmad Umar, mun gode da naka take ɗin. Masu sauraro, kuna sauraron mu on Kibla FM, muna tare da Comrade Ahmad Umar, Director NGO Atiku Campaign Bauchi State, da kuma Broda Mamu Yusuf Bamali, wato from Kaduna State, wanda yake Kwankwasiya amana jigo a tafiyan Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso.
Kun ji yadda tattaunawa ya kasance tsakanin wayannan mutane guda biyu. Yanzu zan mika su ga Brother Fuad wanda yana sauraron mu. Brother Fuad.
Thank you, Brother Ibrahim. Na gode da wannan yadda ka handle tattaunawan, kuma kudos kuma to Comrade Ahmed da kuma wato Brother Mamo Yusuf Bamali, Bauchi da kuma Kaduna, Nigeria. Suna ba mu very good wato bayani. Amma abin da ya shige min duhu, abin dukansu sun make point da wani magana. Wani ya ce wai Kwankwaso, in ji Malam wato Mamu Yusuf Bamali, kace Kwankwaso ya taimaka ma talakawa, yana ɗaukan 'ya'yan talakawa ya kai su kasan waje, ya ba su ilimi, su zo kuma ya ba su aikin yi. Kace wannan aikin shi ne da yake ya nuna cewa kaman he's capable, kuma ya samu shugabancin kasa ya yi fiye da haka. Haka kuma wancan kuma ya ce Atiku Abubakar shi kuma ya buɗe kamfanin sai da ruwa, wai na sai da ruwa ne, pure water. Wasu sun ce wa'anga abubuwa guda biyun gaba the same ba ne. Akwai pros and cons. Pros da ke cikin abin da Kwankwaso yake yi, yana taimaka 'ya'yan talaka su get out of poverty, ka gane ko, talauci, ya fi da su ciki, ya kai su, ya ba su ilimi, yana uplifting su, which is good, kuma bai yin shi for profit, ka gane, domin taimakan da yake musu na ba profit. Amma Atiku wanda dan wannan kan rebut da shi, kace shi kuma ya buɗe kamfanonin sayar da ruwa. Nan bambancin da ke wurin nan, wannan na for profit ne, ka gane ko, akwai riba ciki, kana sayar da ruwan kana samun kuɗi, kana samun wani riba kuma kana sa aljihunka. Ya kamata ka gaya muna me Atiku ke yin kuma wanda yake non-profit yake yi ma talakawa, domin ka ƙauna maganan wato Mamu Yusuf Bamali ta wannan ɓangaren na ban ji ka ba da wani abin da yake ka take shi on from wannan aspect ba. Muna jin ka, Comrade Ahmed.
Idan na fahimce ka kamar yadda kake magana, shi Alhaji Atiku Abubakar ya buɗe wannan kamfanoni ne na ƙashin kansa a jihar Adamawa da sauran wasu wuraren da yake da wuraren kasuwanci nasa. Alhamdulillahi, a Dr. Rabiu Musa Kwankwaso mun ji ya tura yara daga jihar Kano sun je waje, sun yi karatu, sun dawo babu aikin yi. Mun sani ilimi abu ne mai kyau ga al'umma, kuma musamman ma a halin da muke ciki a yanzu. Amma ina so na tabbatar masa da cewa idan aka tura ka ka je ka yi ilimi, to amfanin ilimi shine aiki da shi. Ilimin da mutum yake da shi, idan har bai zamanto ma amfani, ya yi amfani wa kansa, wa al'umman da yake cikinta ba, ya zamanto ba amfani, wannan ilimin din ya zama ba mai amfani ba ne. So ina so na gaya masa cewa wayanda shi Dr. Rabiu Musa Kwankwason ya kai su karatu, yau sun wayi gari ne suna amfani da ilimi a ƙarƙashin Alhaji Atiku Abubakar wajen samun abin yi, sai da za su samu abin kaiwa baka kuma su taimaki al'umman da suke rayuwa da su. Alhaji Atiku Abubakar ya ɗauko ilimin ne daga ƙasashen duniya ya kawo ƙasarsa kuma a jiharsa. Shi kuma wannan Dr. Rabiu Musa ya ɗauki mutanen da ya kai su suka yi, suka bar inda suka samu ilimin a can. So akwai bambanci da wanda ya je ɗauko abin ɗungurungum ya kawo yadda talaka zai amfana, ya kawo kusa da talaka, ko da talakan ko biya yake yi. Saɓanin wanda ya ɗauki talakan bai san yadda zai kai shi ba, ya je ya kai shi, ya je ya bar shi a wurin. Kuma baya da iko ko kuma lokacin da zai ɗauko wannan abu ya kawo cikin al'umma. Suna tabbatar maka da cewa Alhaji Atiku Abubakar bayan wannan makaranta da ya kawo, 'ya'yan talaka suna shiga, kuma waɗanda suka gama makarantu ba su da abun yi, ya ba su abun yi a wannan makaranta. Bayan abun yi a makarantar kuma har fitowa da fuskar Najeriya ta farfaɗowa da ɓangaren ilimi, wanda a yau inda babu wannan jami'a ɗin da ba mu san wasu daga cikin 'yan talakawa ma halin da za su shiga ba, saboda yau mun waye gari makarantar jami'o'in gwamnati suna yajin aiki, amma na mazan masu, na masu kashin kansu suna nan suna ta gudanar da abubuwa don yaƙi da jahilci a cikin ƙasar mu Najeriya.
Comrade Ahmed, Comrade, ina so mu keep shi brief. Wannan university da ka ce ya buɗe na, shin ya buɗe da wani structure ne talakawa na samun access Ko dai ya buɗe shi ne yanda yake yana da so expensive, talaka ba su afford? Domin wasu so da yawa ana samu wasu suna ƙoƙari su buɗe ayyuka da sauransu da kuma businesses da kuma institution na ilimi, amma talakawa ba su afford. Ya structure na Atiku Abubakar ne yake, domin mu san kamar talakawa suna samun benefit cikin wannan abin? Na'am.
Ai wannan makaranta ma automatically an yi ta domin talakawan Najeriya ne, musamman ma mutanen Adamawa. Dalili, talaka ya samu abun yi, bayan ya samu abun yi kuma Alhaji Atiku Abubakar yana ba da scholarship lungu da sako wa yaran talakawa, musamman ma yaran da suka zama zakaru a makarantun gwamnati, ta yadda babu wayanda zai iyayensu kuma ba su da ƙarfi, gwamnati ba ta da lokacin da za ta ɗauke su. In har sun yi fice a makarantun gwamnati kuma iyayensu ba su da ƙarfi, Alhaji Atiku Abubakar yakan duba irin waɗannan mutane a faɗin Najeriya ba su scholarship su yi karatu a wannan makaranta kyauta don taimakon al'ummar Najeriya da kuma ci gaban al'umma da ci gaban waɗannan talakawa ɗin wanda ba su da yadda za su biya ma yayansu karatu.
Kuna sauraron Qibla FM, suna na Fuad Omar. Website mu shine www.kiblafm.com. A comrade, kafin tafi wuri wato Mamu Yusuf ba Bamali, a Comrade Ahmed, shi sa in ka duba Atiku ka ce yana ba da scholarship, makarantar shi dai buɗe university, yana ba talaka scholarship. Wani information kake da shi wanda domin kaga na Kwankwaso nan gashi na a ta video ana ga yana zuwa ya gwada su daga airport za su depart su je karatu, su je su kuma su zo da sauransu. Na wato Atiku nan ka gan to so many people wani abu ne sabuwa ke ji, wani structure ne za ka pinpoint ya so masu sauraro in suka je suka duba su gan kaman gashi karara yana impact rayuwar talakawa. Shi ya kamata ka yi ma a Atiku Abubakar wannan justice, ka ba da wannan key details nan, ka kai magana in general ka ce yana yi. Be specific, go ahead.
Alhamdulillah, kamar yadda nake faɗa a har kullum, Atiku Abubakar ya fi kusanci ma da talaka fiye da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Saboda duk mutumin da zai baka abun yi shine mutum, ba mutumin da zai je maka ga can abun yi, in baka da ƙarfin da zaka je kai ba za ka samu zuwa kai ba.
Wannan 'yan sanda na ina son stop ka right there. Abin da yasa dan stop ka right there, ba baka, ina son ka engage cikin 'yan sandan ne domin mun je wani shi mamu kuma ya sha nashi. Eh, kai yanzu ga dazu kana zaune ne, yanzu da Fuad Umar ya kama ka, ka tashi ka saya cikin ɗaki, to ba mu kai ko'ina ba. Ina son ka gaya muna specifically structure da yake ina na in place da Atiku Abubakar ya shirya domin uplift talakawa cikin wannan university na. An ka ce a ya buɗe company inda ake sayar da ruwa, ya employ wasu talakawa, kaga wasu kuma mutane Kwankwaso sun ce shi kuma ba shakka yana da talakawa kuma da yake suna mishi aiki. Shi yasa nike son ka fidda mutane cikin shakku domin ana use wannan magana na against Atiku Abubakar. Shi yasa wannan dama ne da ya kamata ka gwada ka articulate wannan abin nan, gashi nan ga abin da ya shirya on the ground, wanda ke saurara da ya ji ya buga computer zai gan shi black and white yana impact rayuwar talakawan nan. Ya so in Kwankwaso da mutanen shi suka zo da nashin nan a yi a match boot for boot. Shi yasa ya kamata ka yi wannan. Inda baka da wannan details, ka faɗi, ya so next episode ka kawo. Muna jin ka, minti 1, 2.
To alhamdulillah, kamar yadda muka faɗa, Alhaji Atiku Abubakar yana ba da scholarship ne, kuma yana ba da scholarship ba iya al'umman jihar Adamawa kaɗai ba. Duk wanda ya yi fice a Najeriya, ɗansa ya zama zakara a makarantar gwamnati, Alhaji Atiku Abubakar yana neman sa ta yadda iyayensa ba su da ƙarfi ya taimaka masa. Wannan kenan.
Ya sunan program? Ya sunan programin da yake yin nan? Domin na so muna educate listeners waɗanda yake cikin su kuma akwai voters da su ma sun vote cikin wannan election. Ya sunan wannan program nan, wannan initiative da yake ya kafa for wannan purpose?
Free education ne.
A wannan
foundation, free education ne yake yi.
A wannan kalma kafa da free education ba wani abu ne da yake an shirya ba, ba da sunan wannan abin da yake ya shirya, in non profit ne, ya sunan
shi? Shine wannan a ƙarƙashin gidauniyar Alhaji Atiku Abubakar Foundation.
Okay, Atiku Abubakar
Foundation a wannan makaranta din.
Na'am. Suna da website da yake sun kafa da talaka suna son suna so access ko?
Ya, gidauniyar Alhaji Atiku Abubakar Foundation.
Okay. To bari mu koma wurin Mamu Yusuf Bamali. Mamu Yusuf Bamali, kana sauraron mu kyau ko?
Ina saurare, ina tare da ku.
To abin da nake so na ji cikin magananka, wannan argument nan, Kwankwaso yana ciyar da talakawa, yana ba su opportunity ya kai su kasan waje to get educated, to come back to Nigeria to help the nation. Yana irin wannan abubuwan. Ka saya kai, ka score kuma good point kai, kuma duk wanda yake an ce yana yi ma talakawa irin wannan alkhairi, abin jin daɗi ne. Ka gane ko? Abin jin daɗi ne. Amma she shi wanga kuma ya ce, in dai kan shi za ka saya ka ce kamar shi ya qualify just by doing that ya zama shugaban kasa, sai ce maka Dangote shi kuma yana iri wannan abin nan. Akwai mutane da yawan da yake suna yi. Ka gane? Shi yasa wannan mutane nan duka zaka ce kaman based on wannan kawai su zo su zama shugaban kasa kamar na Nigeria, ya ce maka impossible, yana take more than that. To ina son ka shiga private sector nan, me Kwankwaso ya yi? Kamar wani ya ce wai Atiku ya build company, ya ba mutane aiki. Kwankwaso kuma private sector nan me ya yi? Na'am, go ahead.
To jama'a, assalamu alaikum. Malam Fuad, na ji daɗi, na yi farin ciki saboda jama'an da suke sauraron wannan program ɗin su ne alƙalai. Na farko, ka tambaye shi ya faɗi sunan hanya ko wani ɓangare da Atiku yake bi ya ba ma ya taimaki talakawa da matasa wurin scholarship, ya kasa faɗa. Saboda shi kanshi ya san ba gaskiya yake faɗa ba. Sannan mutanen Najeriya sun sani cewa duk wanda yake so ya ma al'ummar Najeriya adalci, wannan yajin aikin da ake yi a yanzu akan talakan Najeriya kawai ya ƙare. Wannan makarantar jami'an nan na Atiku, Apti American University, yaran masu kuɗi ne na Najeriya. In ma baka cika ka tada kai ba, baka kai ɗanka wurin. Shi ya san ba gaskiya yake faɗa ba. Ko a Adamawa sai ɗan wane da wane. Kuna ji ko?
Muna jinka.
Shi ko Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana da foundation da ake ce ma Kwankwasiya Foundation. Wannan foundation ɗin, duk wanda yake so ya applying, ana buɗewa lokaci zuwa lokaci. Ana advert, ana advert, shi kanshi ya sani. Ana advert, in an yi advert, zaka je zaka cika a application ɗin a portal ɗinsu. In an yi, za a kira interview, wanda ya samu dama ya ci, wasu za su zauna a jami'o'in Najeriya, wasu za a kai su ƙasashen waje. Amma ina mai tabbatar muku, maganan jami'a, talaka bai karatu a Apti American University. Sannan ya yi magana a kan wai Atiku ya yi kamfanin faro. To ya za a yi mutane su je su karanci likita, ko su je su karanci engineering, ko su je su zama lawyers, ko su zama pilot, sai su zo sai su yi aiki a kamfanin ruwa? Wannan ba gaskiya ba ne. Already Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya gina asibitoci manya-manya a jihar Kano. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya giggina makarantu, jami'a guda biyu ya gina na gwamnatin jihar Kano, da manya-manyan makarantu na gaba da jami'a na mallakin jihar Kano. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shi gina al'umma yake yi a gwamnatance, ba kuɗin shi ba kuɗi ke sawa ya gina kanshi ba, a'a, baya haka, ba gaskiya ba ne. Sannan maganar investment, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya gayyato kamfanoni da masu zuba jari na ƙasashen waje da dama, ya kawo su jihar Kano. Idan na ce zan kira sunan wasu wurare a nan, kamar talla ne musu, bai kamata ba. Amma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya kawo miliyoyin kuɗi, an zuba jari a jihar Kano, wanda yaran talakawa da dama suke karatu a kai. Ba wai kamar kamfanin faro ba da ake yin ruwa, ko a ce Gotel, gidan rediyo Gotel, ko Apti American University. Wannan business ne nashi da yake samun kuɗi, yake samun riba, ba gwamnatin Najeriya ko gwamnatin Adamawa ba fa. No, ana maganan Kwankwaso shi yana gina al'umman ne a gwamnatance. To saboda haka idan ka duba wanda ya kamata a ce ya mulki al'umma ko ya mulki Najeriya, shine wanda zai gina al'umman a gwamnatance, Ba wanda zai gina kanshi shine yake samun riba ba fa. Shi yasa mu muka ce al'umma su dubi cancanta.
Wato Muma Yusuf, Mama Yusuf Babali, Mama Yusuf Babali, kuna sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar.
Ina
Kwankwaso abin da yake yi matalakawa nan na ce wani abu ne da yake ba contest, an san yana yi, amma wasu suka ce wai yana yi ne domin ya jawo talakawa ne samu vote, bayan ya samu mulki ya change. Me za ka gama wannan mutane nan? Na'am. Wai yana yi Wai yana yi matalakawa wannan taimako ne domin ya samu su jefa mishi kuriya, bayan ya samu wannan vote shikenan ya samu mulki ya change.
Malam Fuad.
Wai duka cikin siyasan nan ne.
To ai
Me za ka gaya wa mutane?
To ai Malam Fuad, yanzu ba siyasa ake yi ba?
Siyasa ne, amma suka ce wai kada doki.
Shi ba Yanzu mu muna magana ne.
Na'am.
Yawa, a'a, mu muna magana ne akan menene mutum ya yi ma al'ummansa na ƙasansa wanda zai sa a zaɓe shi.
A'a, yanzu kai ba shi ya kamata ka faɗi ba.
Shi Comrade Ahmed tun da
Abin da yake aikin da ke kanka yanzu ne, aikin da ke kanka wato Mamu Yusuf Bamulai shine kaga wasu suka ce wai yana use wannan anyan nan ya jawo talakawan for vote.
kana ji?
Me za ka use ka karyata wannan magana na ko ka nuna kaman ba haka nan ba ne, wani abu ne da yake yana da passion for kuma genuine wato passion ne wanda yake bai fade ko da ya zo ya samu shugabancin na kasa. Shi ya kamata ka explain. Muna jinka.
Yawa, Malam Fuad, duk talakan da ke Najeriya, duk talakan da ke Najeriya ya san wanda ma suke yin wannan zargin suna yi ne kawai surutu ne irin na siyasa, ba gaskiya ba ne. Dalilin abin da ya sa na ce maka haka, akwai lokacin da akwai ɗaliban da Kwankwaso ya tura ƙasashen waje. Sai aka zo gwamnatin Kano sai ta ƙi biyan musu kuɗin makaranta, wasu ma suka dawo. Kana ji? To da suka dawo, ƙaddarorin shi, na gaya maka, ƙaddarorin shi, kuɗin shi aka ya ƙara cirewa, ba fa na gwamnatin jihar Kano ba. Ya cire ya ƙara tura su suka koma suka ƙarisa karatun da suka yi. Ka gane ko? So duk wanda zai yi irin wannan, shi fa Kwankwaso bai san komai ba sai taimakon al'umma. Duk inda kaga, duk wanda kaga yana bin Kwankwaso, yana bin shi ne dan ya taimaki al'umma, ba dan kuɗi ko dan wani abin da zai samu ba. Kuma barin gaya maka wani abu da zai baka mamaki shine, idan akwai wani ɗan siyasa a arewacin Najeriya a yanzu da ya isa ya fito takara a wata jam'iyya wanda ba a santa ba, sabuwar jam'iyya, ya karɓu, babu irin Kwankwaso.
To nan nake son kawo maka wani point.
Menene yasa shi Atiku Abubakar ya nace dole sai a PDP zai yi takara, jam'iyyar da aka sani, in har al'umma sun yadda da nagartarsa da abubuwan da ya aikata ma mutanen Adamawa da al'umman Najeriya a baya, kuma da abubuwan da yake togo wai yayi a yanzu misali, in har yana da wannan abun, ya tsaya a wata jam'iyya da ba a sani ba mana, jama'a su bi shi.
To ina kawo ka Ina kawo ka nan dan wa wato Brother Mamu, Brother Mamu, ka ga nan ka ce wai arewa wanda ya fi ƙarfi daga arewa jika dan takarar da ya fi ƙarfi daga arewa, ka ce babu kaman Kwankwaso.
Kwankwaso yana da capacity. Ina
To nan wasu suka ce wai kuma weak point in Kwankwaso shine kuma arewa ka san shi daga Kano na musamman da wasu jiha da ke kusa da Kano na. In ka bar wannan arewan, in ka zo kudu da sauran wato a regions na Nigeria, sauran state, wai yana da bai da brand shi nan bai shiga wannan wuraren ba. Amma ka ce arewa dai an san shi. To ya za ka win election in dai kana da weaknesses wato nationally, kana nan kuma popular arewa, ka need more vote from all corners? Me za ka ga muna?
Malam Fuad, Malam Fuad, akwai a kwanaki masu cewa wai Kwankwaso a arewa ne kawai aka san shi, ni ban yadda da wannan ba, dan ba gaskiya ba ne. Kwanaki akwai wani abu da ya faru, akwai wata kasuwa da aka so a rufe, ana ce mata kasuwan Alaba Rago a jihar Lagos. Mutanen arewa ne ke kasuwanci na sai da dabbobi sama da shekara 60 a yankin.
Da aka ce za a rufe wannan kasuwar gwamnatin jihar Lagos, a kaf ko gwamnonin Arewa babu wanda ya je ya jajanta ma mutanenmu. Kwankwaso ya tashi ya je ya samu gwamnatin jihar Lagos. Da Kwankwaso ya shiga jihar Lagos, tun daga airport al'umma ake bin Kwankwaso. Ina jin kila kun ga labarin wannan taron tun da ku kafafen yada labarai ne. Ya ba ma mutane mamaki wannan taron ƙwarai da gaske. Sannan in ka ɗauka ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa da Kwankwaso ya ɗauko yanzu, Bishop Idahosa, ɗan jihar Edo ne, amma yana zaune a jihar Legas. Yana da magoya baya masu tarin yawa. Sannan shi kanshi Kwankwason yana da magoya baya masu tarin yawa a kudancin Najeriya. Kuma ni ina da bugun ƙirji cewa shi Alhaji Atiku Abubakar a jam'iyyar PDP ba zai samu ƙuri'un da ya kai na Kwankwaso a kudancin Najeriya ba. Ina da ƙwararan hujjoji akan haka.
To, ga wani magana kuma nan kafin mu koma wurin dan wanka. Mu keep shi wurin 2 minutes back and forth.
Halin da
Eh, mu keep shi about 2 minutes back and forth domin ƙarancin lokaci. Wato ga wani final question before in koma wurin Comrade Ahmed. Kwankwaso ya run for president many times cikin other political parties. Shi da Atiku akwai kamanni cikin sha'anin siyasansu, bin dukansu sun taba siyasa cikin sauran wato political parties nan. Eh, jam'iyyun, sannan suka gudo suka zo suka kafa wasu, suka shiga wurare daban-daban. Kwankwaso har ya zo kafa nashi. Nan Kwankwaso ka ce yana da national support, amma da aka je primaries da yake can political parties sun je primaries several times an defeating shi, bai taba come out of wannan primaries nan ba. Kuma wannan primaries nan kuma delegates nan kuma national delegates su suke zaba. To kaga wasu sun ce ai yana reflect wannan wato picture, national picture na inda ya struggle wannan wuri ne come out of wannan irin wannan nationwide competition, me ke gwada kaman he's ready ya win a nationwide race?
Yawwa, kana ji na?
Ina ji.
Ai in za mu tuna a baya, shekara 2014 da aka yi primary election a jam'iyyar APC, in za ka tuna lokacin Buhari, Kwankwaso, Atiku Abubakar, Bukola Saraki duk sun yi takara a na shugaban ƙasa, sun yi primaries da shugaba Muhammadu Buhari. Ka tuna lokacin ko? So a wannan lokacin Buhari ya ci primary election a jam'iyyar APC. Waye ya zo na biyu bayan Buhari? Kwankwaso ne ya zo na biyu a wannan lokacin. Shi Comrade Ahmed ya faɗi gaskiya, in kuma ya manta na tuna mai, in bai sani ba yanzu ya sani, in kuma bai sani ba ma ya je ya ƙara bincike. Kwankwaso ya zo na biyu a primary election ɗin. Broda Fuad, ka san me yasa Kwankwaso ya zo na biyu? A wannan lokacin saboda talakawa ne suka yi zaɓe, an je ne an yi zaɓe, ka gane, gaba ɗaya ba kuɗi bai yi aiki ba a lokacin. Kuma ai Kwankwaso gwamna ne na jihar Kano a lokacin, amma Atiku ya yi mataimakin shugaban ƙasa na shekara 8. Ya aka yi Kwankwaso ya zo na biyu a 2014? Shi Atiku, ni na ma manta na nawa ya zo a wannan lokacin. Kwankwaso ya zo na biyu. Sannan a 2019, kada ka manta.
Na fahimce ka dan wa, kana nufin cewa kaman Buhari ne ya hana shi in ba domin shi President Buhari ba, da shi Kwankwason da ya zama shugaban kasa kenan. Ina fahimce.
Kwarai da gaske, da ba din shugaba Buhari ba a 2014, da Kwankwaso shine zai karɓi tikitin jam'iyyar APC.
To amma ga magana nan.
Sannan a 2019, A 2019, kana ji?
Saman kuri. Saman kuri.
Ai da aka zo yin
Muma, saman kuri. Yanzu ka ce wai waɗanda kuke sauraron man Cable FM, suna na Fuad Umar. Ka ce in ba domin Buhari ba, da shi Kwankwaso zai zama shugaban kasa, da shi zai ci. Kisa wato President Buhari ya hana shi. To yanzu da ba President Buhari nan, me yasa Kwankwaso bai je wannan wurin da yake domin wannan threatening ya fita? Me yasa bai ta wurin bai zo kafa wani wuri da wato political party daban domin ya je through? Shi yasa in dai Buhari ne ya hana shi, a ba shi na
Abin da ya faru, kana ji, Brother Fuad?
Muna ji.
Abin da ya faru a 2019 da aka yi primary election, lokacin dukkansu sun dawo jam'iyyar PDP. Kana ji? Primary election ne da aka yi Aka delegate ne suka yi daga jihohi, kuma kuɗi aka zuba wanda ya wuce hankali.
Corruption, kuɗi.
Kuɗi aka zuba masu tarin yawa. Kana ji ko?
Na'am.
So shi kuma Kwankwaso mutum ne mai bin demokradiyya. Ba mutum ba ne mai amfani da kuɗi, wai amfani da kuɗi ma delegate wai a zo a zaɓe shi. Duk wanda zai cire miliyoyin kuɗi ya ba ma delegate dan a zo a zaɓe shi, ba zai ma mutane aiki in ya zama shugaban ƙasa ba. Sannan a zaɓen da aka yi nasu na primary election na jam'iyyar PDP, ka duba irin miliyoyin kuɗin da aka cire aka ba ma delegate. Akwai wani delegate daga jihar Kaduna nan, ɗan jiha ta ne, ana ce mai Tankwarosi Sabo daga ƙaramar hukumar Sanga. Kuɗaɗen da ya samo da aka yi primary election ɗin, ya zo ya baje ta a faifai ya raba ma mutane a ƙaramar hukumar shi. Wannan primary election ɗin ne na sa Atiku da aka yi. So saboda haka mu muna faɗa shi Kwankwaso mutum ne mai bin ka'idojin demokradiyya. Saboda irin wa'innan facaka da kuɗi da ake yi wata ba, al'ummar Najeriya na cikin talauci, sannan shi ya shiga irin wannan abin da shi ba zai yi ba, shi yasa ya kafa jam'iyyan shi. Kuma ta zo, abin mamaki, kusan wata 5 kenan bai ma cika ba, amma yanzu kuma jam'iyyar shi ta zo tana gogayya da jam'iyyar PDP da jam'iyyar APC.
Mun gode maka. Mu nan kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Comrade Ahmed, Comrade Ahmed, wato ina ce kana ji mu sarai, kana ji mu da kyau?
Ina tare da kai, ina tare da kai, ina tare da kai.
Comrade, kai kuma kana ɓangaren Atiku Abubakar. Atiku Abubakar ya saya takara couple of times, ya get defeated. Akwai wani lokacin da yake da ya saya kuma an disqualify shi. Finally ya je ya win nomination previous election 2019, shi aka defeating shi. To da aka defeating shi, sai komo again zai zo run kuma. Kaga inda ka duba background losses na wasu suna cewa kaman yana shigan gaban wasu, yana bata ma wasu chances, amma shi da kanshi dan bai da electable. Me za ka ga muna shin? Domin ga recording nan, ya je an reject shi, ya lose election, an reject shi. Wasu suka ce wai yana bata ma wasu chance ne, wai bai da electable. Muna jinka.
Kana ji na? Yawa, a Fuad Umar, kana ji na?
Muna jinka.
A kan maganan Alhaji Atiku Abubakar, shi managarci ne sosai fiye da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Dalili ko shine ai yayi magana, ya ce Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya zamanto na biyu a zaɓen shugaban, a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC a shekara ta 2014. Alhaji Atiku Abubakar ya zo na uku. To na ji Alhaji Atiku Abubakar ya zo na uku a jam'iyyar APC a 2014. Ina so na gaya masa wani abin da ya mance. Alhaji Atiku Abubakar mutum ne mai tsari kuma wanda yake da strategy, wanda kudu da arewacin Najeriya nan sun san shi. Kamar yadda ya faɗa shi ne, a 2019 Alhaji Atiku Abubakar shi ne ya zo na ɗaya. Buhari ya kashe shi a general election. Yanzu ma za a tafi zaɓen nan, shi ya sake zuwa na ɗaya a jam'iyyar PDP. Ina so na gaya maka cewa shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, lokacin da aka tafi zaɓen, ai yana gwamna a jihar Kano, ya zo ya tafi na biyu a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC a wajen fidda gwani a shekarar ta 2014. Yana magana cewa bai yi amfani da kuɗi ba. Wannan ma magana ce ta siyasa, ka ajiye ta kawai. Ina so na gaya masa a wannan lokaci Alhaji Atiku Abubakar ya iya kawo jiharsa, wanda a sakamakon iya siyasarsa da kuma jagoranci managarci da kuma irin al'umman da yake tare da su. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya tafi bai iya kawo jihar Kano ba a wannan lokacin. Bai kawo jihar Kano ba, aka kashe shi. Sa'annan wannan zaɓe da ya gabata bai iya sake iya kawo jihar Kano ba a jam'iyyar PDP ɗin da ya fita ya koma bata ba shi takaran ba. Amma Alhaji Atiku Abubakar ya kawo jam'iyyar PDP. Suna son tabbatar maka da cewa idan aka koma gida, a gida ma Alhaji Atiku Abubakar ya fi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso jama'a da kuma al'umma a siyasance. Saboda haka abin da nake son gaya maka nan, Fuad Umar, Alhaji Atiku Abubakar kwata-kwata shi da Rabiu Musa Kwankwaso bai kama kafarsa a sanin al'ummar Najeriya da kuma iya siyasa a Najeriya ba.
Answer question na, answer question na, Comrade Ahmed. Comrade Ahmed, ba ka amsa question na ba.
Ba Idan kana maganan vice president, kana maganan Najeriya ne. Idan kana maganan gwamna ne kuma, kana maganan jiha ne.
Comrade Ahmed, ba ka amsa tambayan da na yi maka ba. Tambayan da na yi maka, na ce Atiku Abubakar ya run election couple of occasions, Ya lose cikin primaries, ya lose, ya ja karɓi wato nomination flag bearer, ya ja lose general election, kuma one time aka disqualify shi. Wasu suka ce kamar bai da electable, ba appetite for Atiku Abubakar. Wannan recording nan, wasu suka ce wai duk lokacin da ya lose nan, yana hana wanda yake ya cancance ya ci abin na samun mulkin nan. Me za ka ga ma mutane game da wannan recording shi na lack of a victory cikin wato election? Na'am.
A babu. Abin da kake faɗa ɗin nan, Fuad Umar, wannan magana kawai na siyasa ne, soki burutsu ne.
Ah, no, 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 no.
Saboda mutane su suke wannan zaɓen ai.
Ba maganar siyasa ba ne.
Mutane su suke yin zaɓe.
A'a, ba maganar siyasa ba ne. Wani abu ne da yake yana nan on the record. Ya stand election several times. Ya fall short. Ya gani, shi ana gan wasu suka ce wai wannan alama ne kaman bai da ba appetite for Atiku Abubakar. A ka gani, to yanzu me yasa, me wani abu za ka ba da for reasons abin da yasa yake struggle in ya zo wannan wato electability na? Na'am.
Alhaji Atiku Abubakar dai shi mutum ne mai ganin a Najeriya ta ci gaba. Taɓarɓarewar Najeriya da ta yi shi ne ya sa Atiku Abubakar ya fita daga jam'iyyar APC, ya san jagorancin su ba managarci ba ne, ya dawo jam'iyyar PDP ta bashi takara kamar yadda ta sake bashi a wancan lokacin. Kuma ina so na gaya maka, ba wai akan ɗauki automatic ticket ba ne kamar yanzu yadda aka ɗauka automatic ticket aka bawa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Atiku Abubakar an zo an kasa ne a tirai.
Ba ni electability
Talakawa daga bangarori daban-daban suka zo suka yi zaɓen nan suka zaɓe shi, ba wai irin na Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da aka ce an bashi automatic ticket ba ne. Me yasa Dr.
Comrade Ahmed, batun electability muke yi.
Rabi'u Musa Kwankwaso bai tsaya jam'iyyar PDP suka buga ba?
Batun electability muke yi. Record na yi magana kan recording nan domin ka clear. Ya stand election, ya stand internally a disqualifying shi, finally ya win primaries, ya je ya lose general election, kuma primaries a couple of times so ya lose. Wannan ke ce mutane suka ce babu appetite nationally for Atiku Abubakar. Menene matsalar nan? Me ke kawo wannan losses nan? Domin ka reassure mutane kaman this time around nan he's ready to take it.
A wannan ba gaskiya ba ne, Fuad Umar.
A'a, ba a gaskiya ne. A'a, abin da yasa na ce gaskiya ne, kana son ka ce kaman bai da wannan losses na cikin recording shi ko dai ya?
A'a, A to ai jama'a su suke wannan zaɓen. Ba wasu ba ne suke zaɓen, jama'a su ne suke zaɓen mutum.
A'a, ai ai a'a, Dan wa muna so muna balance nan ga muna son ka yadda kaman akwai tarihi, record kamar ya lose election primaries, ya lose general election, presidential. Wasu suka ce na bai da electable appetite nationally, bai da ripe for Atiku Abubakar, mutane suna struggle to accept him nationally. To wannan kakkace kaman ba yi wannan ba, gashi kuma an yi wannan abin nan very later, shine 2019, ya je ya fall short against President Muhammadu Buhari. To kagan dukan nan record ne. Sai tan ka ce kaman ba yi ba, kam ga ka record kuma kana ce ba yi ba, ina get confused.
Aka bibi zaɓe mana, in ka bibi alƙaliman zaɓe kamar yadda zaɓe ya kasance a 2019. So kai ka san cewa ba wai rashin cancanta ba ne ko dacewa na Alhaji Atiku Abubakar.
A ba batun rashin cancanta ba ne.
A'a, ya buga zaɓe ne.
Kaga wani lokaci na nan kaya ka get qualified, amma appetite mutane they're not willing to accept you nationally. Shi nake son ka gaya muna waɗanda suke da wannan fahimtar nan suna nuna wannan recording nan. Ke za kai ya kamata ka yi aiki kan maganan, ka gwada muna wani abin da ya sa bai turn out to be the same this time around. Shi ne ya kamata ka yi, amma ka deny, ka ce kaman ba gaskiya ba ne, ga record na kuma right there.
Eh, to kamar a wannan lokacin yadda Alhaji Atiku Abubakar ya zama ɗan takara a jam'iyyar PDP, shi Janar Muhammadu Buhari ya zama ɗan takara a jam'iyyar APC. Lokacin da aka zo magana general election, a lokacin yaƙin neman zaɓe, akwai kalmomi wanda Alhaji Atiku Abubakar ya yi amfani da su wajen ganin cewa zai kafa turba, zai kafa Najeriya akan turba. Wala Allah 'yan Najeriya a lokacin ba su da tunani ko kuma ba su waye akan wannan lamari din ba, suka ce a Alhaji Atiku Abubakar bai cancanta ba ko wani abu makamancin haka. Suka sake ba da dama wa Janar Muhammadu Buhari, wanda shi ya jawo yau ƙasar mu Najeriya ta faɗa halin da take ciki.
Ka use wani magana, ina ce either this discussion ko in the previous ones, ka ce Kwankwaso ya wato Ina ce wanga ne kace ya gudu from wani wato political party ya zo form shi kuma nashi. Wannan maganan ga an ya a argue kan Atiku kuma, Atiku kuma ya taba switch party. Yasa menene hikimar wannan gadaman nan?
To, gaddama da take tafiya shine kullum ɗan siyasa, musamman mai son ci gaban ƙasarsa Najeriya, duk wanda yake ganin yana da gudunmawa da zai bayar, idan har ba a bashi dama a wannan fatin ba, to ba haramun ba ne ya koma wata jam'iyya.
To amma ka ce amma ka yi magana kan Kwankwaso ya kafa nashi, shi yasa ya samu kaza, a ka kuma ka ce ba haramun ba ne. Double standard kenan ko dai ya?
A kamar yadda nake gaya maka, ai Kwankwaso bai yadda ma an buga primary da shi ba, balantana ya gane cewa ya kai talakawa su zaɓe shi ko bai kai ba. Tsoro ya ji saboda ya san bai da capacity.
Very good. Wannan lack of competition nan, wasu kuma sun ce kamar Atiku Abubakar shi kuma abin da yasa yake struggle nationally in aka zo election na kasan, wai processing na yana tura kuɗi cikin sosai ya ba delegate, shi yasa wannan delegate nan adadin su bai yi yawa ya samu mishi wannan mulkin nan ba. Shi yasa ya zo presidential election shi struggle domin bai biya each and every Nigerian citizen ya vote mishi. Me za ka gama wannan mutane kuma?
A wayannan mutane da suka yi zaɓe a matsayin su na delegate, idan mun koma baya ka duba zaɓen da aka yi a jam'iyyar APC, wanda a lokacin su me suka yi? Kuɗi suka kawo, kuma kuɗin da suke bayarwa ma ya wuce tunanin talaka. So duk zan talaka mai tunani, wannan kuɗin shan ruwa ne, kuma a siyasa wannan an gaje shi ne tun tale-tale. Ina so na gaya mai sauraro cewa a jam'iyyar PDP, wanda a yanzu Alhaji Atiku Abubakar ke takara cikin ta, ita ba ta yi amfani da kuɗi ba, ita ta yi amfani ne da managarci, kuma ta yi amfani ne da mutumin da ya dace wanda zai kafa Najeriya, ta zaɓi Alhaji Atiku Abubakar da sauran 'yan takara. Ba ta yi amfani ba ne kamar yadda makwabciyar ta jam'iyyar APC ta fitar da 'yan takara, ta sai da fom ɗinta naira miliyan 100. Ta yadda in baka da miliyan 100 ba za ka je kusa da wannan fom ɗin ba, balantana ka yi jikan tsaya takara. Mutum nawa suka sai fom ɗin a Najeriya? Ka san ko duk wanda ya kai kansa ga wannan jam'iyyar ya san inda ya kai ta, ya kai kansa. Su saboda haka, Abuwar Umar, talakawa su ne alƙalan kansu. Kuma wannan zaɓe da aka yi, ba Atiku Abubakar an ba shi dama ba ne kawai aka ce je ka kawo ce don cancantan. A ya buga da mutane. Me yasa Kwankwaso yana cikin jam'iyyar bai zo an buga da shi ba? Ya fita ya je ya ɗauko jam'iyyar da ba a san ta ba, yanzu ne ke ƙoƙarin tallata ta. Don ganin cewa ta ba shi dama automatic. Idan haka ne, shi ma ya yi firamare mana a jam'iyyar tasa da ya ɗauko yanzu, ya gani cewa ko ba za a
Mamu Yusuf, Mamu Yusuf, wato Bamale, brother Mamu Yusuf, me yasa Kwankwaso bai yadda an yi primary da shi ba kamar yadda aka yi ma Atiku? Atiku wai ya an getting shi tested, ya beat strong field of wato competitors, aka zo aka zaɓe shi ya zama wato presidential candidate na wannan PDP. Suka ce wai ya ready, he's ready to go win it. Amma Kwankwaso wai ba testing shi ba, abin nan kamar dictatorship ne, aka shirya mutum da ya aka zo aka je shi. Ya kamata ka ba mu ansa.
Masha Allah. Masha Allah. Kaga babban dalili da ya sa Kwankwaso bai tsaya a jam'iyyar PDP ba. Na farko shine jam'iyyar PDP ta yi mulki a Najeriya daga 1999 zuwa 2015, daga 1999 zuwa 2015. Duk wanda yake Najeriya da talakan Najeriya ya san irin taɓargazan da aka yi, da irin almundahana, da irin ɓarnan da aka yi ma ƙasan nan, da irin wakacika tashi da harkokin tsaro, ɓangaren ilimi, abubuwa da dama an yi ɓarna mai tarin yawa. Sannan Kwankwaso daga 2019, daga 2015 zuwa 2019 yana jam'iyyar APC. Ya ga irin abubuwan da aka yi a jam'iyyar APC, ya ga irin shirme da matsala da Najeriya ta shiga. To, Kwankwaso duka ya san wa'innan jam'iyyun. Ya ga duk sun gaza, 'yan Najeriya ma yanzu sun gaji da su, suna buƙatan sababbin jini ne. Duk da ni ina gaya ma mutane ba wai jam'iyya ba ne matsala, amma mutanen da ke cikinta su ma matsala ne babba. Kuma ka duba irin ɓarnan kuɗin da aka yi a primary election a jam'iyyar PDP, wanda duk wani mai hankali ya sani ba yanda za a yi mutum ya cire naira miliyan 50 ya sai fom na takara na shugaban ƙasa. Shi Comrade Ahmed yana magana wai jam'iyyar APC sun sai miliyan 100. Kana ji, wai miliyan 100 duk wajja ce. Ba yanda za a yi mutum ya cire miliyan 50 Ya sai fom ɗin takara, kuma a ɗauki manya-manyan kuɗaɗe ana ba ma delegate. Wasan kuɗi aka yi, daloli ake wasa da su a wurin nan. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kuɗin shi ba na ba ma delegate ba ne, kuɗin shi na ɗauka ne ya kai yara su je su yi ilimi, kuɗin shi na ɗauka ne na gina asibitoci da makarantu, kuɗin shi na taimakon al'umma ne. Shi yasa shi bai tsaya a jam'iyyar PDP ba. Sannan Broda Fuad, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da kake ganin shi ya sani jam'iyyar PDP an gaji da ita, talakawan Najeriya sun gaji da ita. Duk barnan da aka yi a ƙasan nan da su aka yi, da almundahana, lalacewar wutar lantarki, lalacewar ɓangaren ilimi, lalacewar hanyoyi na ƙasan nan, kai abubuwan duk da ba su kamata ba da jam'iyyar PDP su ne ma suke da lajashiye a ciki. To ya za a yi takara a ciki? Shi yasa bai zauna ba saboda al'ummar Najeriya sun gaji da su.
Ba ka bani amsar tambaya na ba. Amsan tambaya na nake buƙata. Na ce kamar yadda Alhaji Atiku Abubakar ya saya primaries da shi da mutane, strong field of governors daban-daban daban suka challenge each other, sai ya win. Wannan wasu suka ce wai ya bi cikin wannan wato zafi competition wanda yake kwararru wato state governors, shi aka zaɓe shi, aka ce shi ya cancance zo zamo wato flag bearer na PDP. Sai sa suna gwada ya get tested, ba wani field zuka zuka ba ne. To amma taurin ban Kwankwason wai dictator ne, shi kawai ya kafa party.
Hello?
Aka present shi kadai. Kaji ni?
Eh.
Kaji ni sarai? Wai Kwankwaso shi kawai ne cikin jami'an shi ya fito sai takarar, bai kawo, bai bari wasu sun challenge shi ba, ba wayi wani primaries ba, shi aka present shi, aka ce shi ne presidential candidate.
Ina ji.
Wannan mutane suka ce wai inda wani sun challenge shi ne, da kila ma bai ci wannan NNPP wato presidential wato ticket nan ba. Wuri ya kamata ka explain, ka gwada hikiman da ke bayan cikin yin haka nan, abin da ya sa bai buɗe anya an compete against him ba. Mutane na tambaya. Go ahead.
Kana ji na?
Muna jin ka.
Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, jam'iyyar NNPP ba a rufe ƙofa ba. A wannan lokacin an ba da dama duk wanda zai sai fom na takarar shugaban ƙasa ya je ya siya. Kana ji ko? An ba da dama duk wanda zai siya ya je ya siya. Kuma ba wai rufe ƙofa aka yi ba. Again, ya an zauna an yi primary election. An yi zaɓe ba.
A ina aka yi primary election? Da wa aka buga?
An yi primary election a Abuja, an yi primary election a Abuja. In baka sani baka sani, kila lokacin kana bacci ko lokacin kana Dubai tare da Atiku Abubakar.
Da wa aka buga? Da wa aka buga? Waye kayan?
Na faɗan muku an buɗe dama duk wanda zai sai fom ya je ya siya. An buɗe dama, ba a rufe ba. Babu wanda ya je ya sai fom na takarar shugaban ƙasa shi kaɗai ya siya.
Ba yi primary ba, jam'iyyar ku ba ta yi primary ba.
Kuma a doka na hukumar zaɓe. Hello?
Muna ji.
Hello? Hello?
Muna ji.
Muna ji.
Hello?
Muna jin ka. Wai ba yi wani primaries ba.
Brother Fuad.
Wai ba yi wani zama daga
Ba yi primary ba.
Kuna ji na?
Abuja ba yi wani primaries ba kan NNPP.
Kuna ji na?
Muna jin ka.
Kuna ji na?
Muna jin ka da kyau.
A doka na hukumar zaɓe sai an je, a doka na hukumar zaɓe sai an je filin zaɓe. An yi bayani, in kowa ya amince wane ya zama ɗan takara, shine primaries da aka yi. To haka aka yi. Kuma kowa ya amince, ba wai rufe ƙofa aka yi ba, ba a hana wani siyan fom ba.
Da wannan ba primaries bane, an ba shi.
Yawwa. Sannan da ake magana su ai a jam'iyyar PDP, baka ga hayaniyan da ake ciki yanzu ba?
Me yasa ya gudu a jam'iyyar?
Baka ga hayaniyan da ake ciki yanzu ba? Ai yanzu tsakankanin shi Alhaji Atiku Abubakar din da Nyesom Wike, baka ga yaƙi ake yi a jam'iyyan ba? Hello?
Ya ji ka sarai, ya
Hello?
Wannan ba shine topic ɗinmu ba.
ji ka sarai.
Ka gaya mana Kwankwaso da waye yi takara, waye kayar, ya gwada cancantarsa, ya samu ticket.
Hello? Hello? Shi ne na gaya maka, an zauna an yi primary election, a doka dole sai an je fili.
Danwa, muna ji.
An buɗe sai da fom, babu wanda ya siya, shi kaɗai ya je ya sai fom na takara.
A ina aka yi primary da waye waye kayar?
Yawwa, shi kaɗai ya sai fom na takara, kuma an yi primary ɗin shi ya ci.
Yaushe aka yi wannan? Yaushe aka yi primaries nan? Yaushe aka yi? Wani date? Yaushe ne aka yi abin nan?
Abuja.
Wani rana ne? A kagan Kibla FM, ina kawo ka. Wato Brother Mamu Yusuf Bamali, Kibla FM ke na kake magana ne. Nan da hujja ne, yaushe aka yi wannan zaman nan, domin mutane masu sauraro su masu iya su je su check references na su gani yaushe za ka yi wannan zaman.
Kana ji, an zauna an yi wannan congress din a Abuja. Duk wanda yake bin abubuwan ya sani an yi, wallahi.
No, amma hujja ne kanka kai ka ba da date ranar da aka yi wannan zaman.
Ba zan ce ma yanzu ga date Shine ai na ce ma na manta date din, amma an yi.
To ka zo gaya kenan.
An yi kuma in Allah
ka shigo gaya. Ka shigo gaya kenan.
Kana ji?
Ka shigo gaya kenan ko malam ba nam.
Fuad, in Allah ya yarda, in muka gama program ɗin nan zan turo muku information din taron da aka yi da ranar da komai da komai. Amma an yi wannan taron. Sannan ina so in tuna mai ya tuna a 2011 jam'iyyar ACN ai ta tsaida Alhaji Atiku Abubakar takara. Ko ba a yi haka ba? Hello? Ko ba a yi haka ba?
Yana ji, yana ji.
Ya gaya mana da waye Atiku, shin ya gaya mana da wanda Atiku Abubakar ya takara?
Comrade Ahmed.
Hello?
Wuri ya wuri yana shan ruwa.
So 2007, 2007 Alhaji Atiku Abubakar ya yi takara. Shin ya gaya mana da wanda aka primary election din tare da wanda suka yi?
Ina so in tambaye ka. Ina so in tambaye ka, kayi maganar kafin ka zo wannan gaban, kayi maganar cewa da Rabi'u Musa Kwankwaso ya ga an ɓata jam'iyyar PDP ne ya barta ya zo ya canza jam'iyya ya zo NPP. Kuma ya ga an ɓata jam'iyyar APC ne ya barta. Za ka gaya mu a wata jam'iyya ya yi gwamna?
Kwarai da gaske.
A wani jam'iyya ya yi gwamna?
Ya yi gwamna a jam'iyyar APC, ya yi gwamna a jam'iyyar PDP.
Ya tabbata da shi aka ɓata ƙasar gaba ɗaya.
yi gwamna a jam'iyyar PDP.
Ya tabbata da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso aka ɓata ƙasar nan.
Ai shi bai yi shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa ba. Shi gyara Kano ya yi.
Amma kuma yana cikin mulkin jam'iyya, amma kuma yana ƙarƙashin mulkin jam'iyyar ai ko?
Shi gyara Kano ya yi. Shi gyara Kano ya yi. Shi gyara Kano ya yi.
To ina so in gaya maka cewa idan Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya canza jam'iyya, ai bai canza mutanen da suke zaɓe ba. Idan ya canza jam'iyya don an ɓata jam'iyya, an ɓata mulki a cikin wannan jam'iyyar ai bai canza mutanen jihar Kano da suke zaɓe Malam Fuad Umar, ina tabbatar maka da cewa mutanen Najeriya su ne alƙalan kansu, kuma lokaci ya yi kusa da mutanen nan za su yi alƙalanci.
Barkaji, barkaji. Shi bai sai bai sai da kadarorin Najeriya ba. Bai sai da kadarorin Najeriya ba. Shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso gina jihar Kano ya yi.
To dan yan waye
Musa Kwankwaso kamar yadda muke magana shine babu inda ya sani illa jihar Kano.
To yan waye mu
Kuma mutanen jihar Kano su ba kifin rijiya ba ne, balantana a ce su ɗebi ƙuri'un su ba shi. Ina tabbatar maka da cewa Alhaji Atiku Abubakar shi zai ci jihar Kano.
To yanzu za mu buɗe phone lines nan. Brother Ibrahim, ka shigo ya so ka buɗe muna phone lines mu fara dukan kira, very important. Ko da wani kira kusan biyu uku ne mu ɗauka mu ji kuma nasu contribution. Go ahead.
Ok, to phone lines yanzu za mu buɗe phone lines. In kana da wani contribution, kira da tambaya wa shi ɓangaren Atiku ko kuma ɓangaren Kwankwaso, layin mu a buɗe yake, za ka iya kira ka ba da contribution. Kada ya wuce minti 1, 2 da Allah, callers.
Brilliant. Sai sa ya kamar da Brother Ibrahim ya faɗi, phone lines na suna na buɗe. Wanda kake da wani tambaya, wai ka kira, kar ya wuce minti 1, 2 ka yi magana. Wannan kuma tsarin da ya faɗi na haka nan ne. Shi sa you welcome to call in. Kaka kira gaya fa, kar ka shigo gaya. Ga wani kira ya shigo, Brother Ibrahim, wani kira na nan.
Ok, to Brother Fuad, a ɗauka.
Wa ke kira? Daga na ke kira?
Salamu alaikum.
Ba ma ji wanda ke kiran fa. Eh, ana jin ka. Ya sunan ka? Muryanka na nisa dai. Yanzu yi magana.
Assalamu alaikum. Ana jina yanzu? Na'am, to sunana Imam Abba daga nan Qatar.
Okay. Malam Imam Abba.
Na'am. Na'am, Brother Fuad, to ina ma barka da wannan lokaci, ina Brother Ibrahim barka da wannan lokaci, ina wa Comrade da kuma shi ma Mahmud, ina musu barka da zuwa.
Thank you.
Thank you.
Na ni tambaya ta zuwa ga Comrade ne.
Saboda na ji kamar da shi Mamu yake faɗa, ya ce Kwankwaso ya ɗibi 'ya'yan talakawa bila adadin ya kai su karatu ƙasar waje, wanda ni ma shaida ne, akwai dan uwana a cikin wanda aka kai. To amma kuma sai rasa shi kuma da me zai yi tallan Atiku? Yana magana cewa Atiku ya buɗe kamfani ya ba da aiki. Sai ga wannan wato kamar ma'aikata ke naɗi ba suke mai aiki, wannan kamar personal profit ɗinsa ne, ba abin da zai taimaki al'umma ba ne. Shi yasa nake ga kwamar shi ya wato kwamar ya kamata ya kawo wasu hujjoji ƙarfafa wanda ya kamata ya defending kansa ko kuma ya mara tallan Atiku yadda mu gamsu. Sannan kuma tuntuni mun ji mutane suna ta faman cewa tun Atiku ya yi VP shekara 8, amma gaba ɗaya hanya Adamawa kawo yau ba ta da kyau, wanda kuma haƙƙinsa ne wanda ya kamata a ce an gyara wannan hanyar lokacin da suke gadon mulki. Assalamu alaikum, question ina kenan zuwa kuma Brother Fuad, na gode.
Mun gode maka dan wa Malam Abba.
Mun gode, dan uwa.
Go ahead.
Kamar yadda mai caller ya yi tambaya akan wannan, ina so in tabbatar masa da cewa a wannan lokacin hanyar da ta shafi jiha da jiha ba hurumi ba ne na mataimakin shugaban kasa, hurumi ne na gwamna. Domin kamar yadda yake magana da Rabiu Musa Kwankwaso ya hanyoyi, ya yi flyover, ya yi shi ne a lokacin da yake gwamna, ba a lokacin da yake shugaban kasa ba. Kuma iya hurumin Dr. Rabiu Musa kenan jihar Kano, ba Najeriya ba. So Atiku Abubakar yana maganar Najeriya ne, ba iya jihar Adamawa ya tsaya kashin kanta ba. Kuma a wannan lokacin a jihar Adamawa akwai gwamna a wannan lokacin. Sa'annan maganarsa na biyu da ya maganar scholarship, ina so in tabbatar masa cewa Dr. Rabiu Musa ya samu lokaci ne kankani wanda ya ɗibi wasu mutane kaɗan daga cikin al'umman Kano ya kai su ga wannan karatu a ƙasar waje. Bai iya ɗaukan wannan makaranta ko makamancin haka ya zo ya gina ta a jihar Kano don amfanin talaka, wanda ko bayan ransa al'umman jihar Kano za su yi amfani da ita ba. Amma shi Alhaji Atiku Abubakar ya ɗauko wannan makaranta ya kawo ba don kansa ba, don al'ummar. Ko da kuwa ana yi don a biya wani abu daga cikin kaso na makarantar, don mutane su sani ilimi ba a iya biyan shi. Ilimi Allah ne kawai ke iya biyan ilimi, ma wanda Allah ya sa ya yi maka sanadi ka samu ilimi. So Alhaji Atiku Abubakar yau ko bayan ransa akwai wannan wurin, kuma za mu gani. Sa'an nan Alhaji shi kuma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wayannan mutane da ya kai, wala Allah wasu ma ya kai su yanzu ba su da abin yi a Najeriya, sai sun zo wannan wurin a matsayin su na wanda Allah taimake su suka samu ilimi sanadiyan su samu abin yi don su riƙe kansu, su riƙe mutanen da suke tare da su don gudanar da rayuwarsu.
Na'am.
So ka koya wa mutum kama kifi ya fi ka bashi kifi. Yau da makarantar ya je ya ɗauko ya kawo a jihar Kano, da ya wuce wurin an huta har duniya ta tashi, wannan wurin yana nan ya bar legacy. Amma mutum nawa ne ya iya kai mutum al'umman jihar Kano ne? Amma makarantar da aka gina a jihar Adamawa, wala Allah ana yi kullum ana yayewa, al'umman jihar Adamawa za su iya karatu gaba ɗayansu a wannan wurin.
A keep A keeping shi brief.
Kaga an amfana kenan.
Mun gode. Ga next caller nan. Salam, ya suna, daga nake kira?
Kana magana da Abdulkarim Salisu daga Kano.
Daga Kano. To, kana da minti 1, 2 on Qibla FM, Junior na Salara.
Yawwa, Mr. Fahad, gaskiyar magana tun da kuka soma wannan program ɗin nan naku nake bibiya. A gurguje, mai girma Rabiu Kwankwaso, na san kamar yadda aka faɗa ya yi abubuwa, amma zan faɗi wani abu satar amsa. In kana lissafa hanyoyin da suka ɓaci a arewacin Najeriya, za ka sa hanyar Adamawa zuwa Kano. Na farko kenan. Sannan ana maganar faro, Atiku ya yi kamfanin faro. Sai ka haɗa gida sama da 100 baka ga ana shan faro ba. Sai dai idan biki ko suna, faro bai shafi talaka ba. Amma mai girma Rabiu Musa Kwankwaso ya rarraba wa mutane talakawa abinci. Sannan ya iba talakawa kai su ƙasashen waje, waɗansu sun yi abin nan. A taƙaice dai, farkon dawowarsa mulki 2011, akwai lokacin da Kwankwaso ya je wani asibiti da daddare. Ya je sai ya tadda ba babban likita a wajen. Sai ke cewa ina likitan? Sai wanda yake a wajen sai ce babban ya tafi gida. Su Kwankwaso ya ce a kirawo mai shi. Ana kirawo mai shi sai ya ce kana magana da Rabiu Musa Kwankwaso, bacci kake yi ko? To an dakatar da kai. Ya ɗora wanda ya samu a wajen a take a wajen. Sannan Ibrahim Shekarau ya ba da filayen maha, ya ba da fili sama da plot 100 ya raba ma manya-manya. Da Kwankwaso ya dawo ya ce filin gwamnati ne, na talakawa ne. Shi da kansa ya hau gireda duk ya bi ya rurrusa wannan abin, ya dawo ma gwamnati kayanta. Sannan again, ni a unguwarmu a inda nake, Kwankwaso ya zo ya yi mana titi, ya yi mana abubuwa su bi. Ina ganin Kwankwaso ƙarfe 12 dare na dawo ma daga wajen wani aboki na so biyu, shi kaɗai, daga shi sai mai tuƙa shi. Shi kaɗai a mota, daga shi sai mai tuƙa shi. Wannan na faɗa ma, idan ya bada aiki yana bibiyar aiki, ba wai bacci yake yi ba. Kuma duk wanda ya ba aiki wallahi yana bibiyar shi. Wannan a taƙaice ne, kuma duk wanda zai kirawo ba za ka ji saɓanin haka ba. Amma Atiku Abubakar a matsayinsa na wanda ya mataimakin shugaban ƙasa shekara 8, duk wanda kaga ya zaɓi Atiku, kuɗi aka bashi. Ba wai za a zaɓi Atiku ba don cancanta, kawai kuɗi aka bashi, kowane ne, mai hula ba, kowane ne. Kuma ka bincika ka tambaya ka ji, Atiku shi ba ake ce mai mai kyauta a mutu. Ka tambaya wa yake kyauta a mutu. Ya ji wannan reality, an yi wannan abin. Ya je rumfa wani tsoho, ya ga ya lillika hoton shi, ya ce wannan wane ne? Ya ce, aka ce son ka yake, ya ba shi jaka cike da dala. Tun da tsohon ya haka ya kwanta ya mutu kenan, kawai murna ta kashe shi. Shi ake cewa mai kyauta a mutu.
Mun gode, mun gode da kira.
Yana da kuɗi.
Mun gode maka ɗan'uwa da ya saba ɗan'uwa ya sa ni. Wato comrade, Comrade, wai candidate kan nan, wasu sunan shi mai kyauta a mutu, wasu kuɗi ne.
Ikon Allah.
Kaga wani ya zaɓe shi wata kuɗi, shanin kuɗi ne. To muna ji magana minti ɗaya biyu mu koma wurin wato brother Mamu Yusuf Bamali, ya so mu zo wurin brother Ibrahim ya zo ya wrap muna wannan shiri. Go ahead.
Eh, kamar yadda shi wannan irin fahimtar da ya yi masa kenan. A yaba kyauta tukuici. Hausawa suka ce shi ba ya yi masa haka don ya mutu ba ne. A ya masa haka ne don ya appreciating da abin da yake yi. Su saboda haka Alhaji Atiku Abubakar har kullum kamar yadda nake faɗa, a mutum ne mai son talakawa, kamar shi yadda yake faɗa, ai ya ce mutumin talaka ne. Kuma ya ga ya dace ya taimaka mishi. To ba haka dan ya kashe shi ba ne, a ya taimaka masa ne. Jizon abin da ya bashi ne ya sa hakan ya faru da shi. Ko muna kyautata zaton in ya dawo mulki a Najeriya, biiznillahi ta'ala, matsalolin mu na rashi da talauci da aka jefa mu, mun wuce wannan wurin. Yau ina shugabannin da suke kai yanzu wanda ba su kyautata wa jama'a? Ba a gina wuraren da talaka zai je amfani da shi mun balantana kuma a masa kyauta. Ai kyauta rahama ne, kuma kyauta yaƙin zuci ne. To muna son yau Allah ba mu shugabanni masu kyautata mana. To kamar yadda Alhaji Atiku Abubakar ke kyautatawa.
Na'am. To yanzu mu je wurin Malam Mamu Yusuf Bamali. Ka kuma me za ka faɗi game da abin da ɗan wan ya kira ya faɗi? Go ahead.
Yawwa. To zan fara magana da wanda ya kira na farko daga ƙasan Qatar. Wannan bawan Allah mun gode. Kaga daman ni na faɗa cewa al'umma su ne alƙalai, wanda Comrade Ahmed ya ji an kira waya babu guda ɗaya da goye-goyi bayan Alhaji Atiku Abubakar ko irin abubuwan da ya yi a ƙasan nan. Wanda wannan mai maganan ya yi magana akan ilimi, wanda ilimi shine ginshiƙin kowace al'umma. Kuma shi Comrade Ahmed yana mantawa. Comrade Ahmed yana mantawa, na faɗa fa cewa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso jami'o'i ya gina, ba jami'a ba, a jihar Kano. Mallakin gwamnatin jihar Kano, mallakin al'umman jihar Kano. Banda jami'o'i da ya gina, ya gina kwalejoji na ilimi, ya gina kwalejoji na aikin lafiya, ya gina kwalejoji har da na wasanni a jihar Kano. Wanda ko an kai yaran sun yi karatu a wani wuri, ko a nan Najeriya suka karatu, za su dawo za su yi ma aiki ma al'umma. Maganan gaskiya ne fa, shi kanshi ya san Kwankwaso ya fi ɗan takarar shi cancanta. Sannan na biyu, wanda ya kira, na ji daɗi daga jihar Kano ya faffaɗe irin abubuwan alkhairi da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi ma al'umman jihar Kano, makafa jihar Kano, ba ma sai na ƙara maimaitawa ba. Yauwa, shi kuma wannan da aka ba ma kuɗi ya mutu, an ba shi ne saboda ya ce yana son shi. Ai kuɗin gwara a je a kafa makarantu ne ma gwamnati na jama'a, ba makarantu masu zaman kansu ba fa ya riƙa samun riba. A'a, ya kafa ma al'umma makarantu, ya kafa asibitoci, ya kafa abubuwa da yawa. Ba ka ɗauki kuɗi haka ka ba mu mutum ba, ba shi ake buƙata ba. Saboda haka muna kira ga al'ummar Najeriya su buɗe idonsu da kyau. Duk wanda zai zo yana ce musu wai wai kishin arewa, wai wayewa, duk ƙarya ne. Kishin arewa ko kishin Najeriya shine zaɓen Kwankwaso. Kuma kar ku duba Wasu sai su je ana cewa wai ai jam'iyya ƙarama ce kaza. A'a, jama'a, ku zaɓi NNPP, jam'iyyan Kwankwaso, shine zai taimaki talakawan Najeriya. Kwankwaso yana tare da talaka, ya san matsalolin talaka, ya san damuwan talaka, ya san buƙatuwan talaka.
Mun gode. Brother Ibrahim, take it over. Ya so ka duba ya za ka ba su mintuna su ba da closing remarks, mu sallama da mutan duniya.
To ai Brother Fuad, ina ga kamar sun yi closing remark, ina ga za mu rufe shirin kawai zuwa nan gaba ko?
Beautiful. Ina ce ya yi appropriate su wato minti 1 each su ba da closing remarks.
Oh,
Ya so abin ya in akwai magana ta ƙarshe ne su faɗi.
Ok, to Kwamar Ahmad Umar, muna sauraron ka, ka ɗauki minti 1 ka sallama da mutan duniya.
To alhamdulillahi, ina godiya kamar yadda aka bani dama. Ina kuma gaisuwa ta musulunci wa shi dan uwa na kamar da Mali. Da fatan yadda suka yi shawarta yau, Allah ya sa kuma nan gaba ma mu sake dawowa don faɗan albarkacin bakinmu da wannan dama da aka bamu. Kuma daga ƙarshe ina kira ga 'yan Najeriya mu duba halin da ƙasa take ciki da yanayin da ƙasa ta samu kanta, mu zaɓi Alhaji Atiku Abubakar da yunƙuri da fatan kawo canji wa ƙasar mu Najeriya daga halin da take ciki. Kuma Allah sa mu wannan zaɓe lafiya, mu gama lafiya, kuma Allah ya sa zaɓin mu ya zama zaɓi na alheri. Assalamu alaikum.
Amin, mun gode ma Kwamar Ahmad Umar. Brother Mamu Yusuf Bamali, ka ɗauki minti 1 ka sallama mutan duniya.
To ina godiya da wannan dama da aka bani mai tarin yawa. Babu abin da za mu ce ma Kibla FM sai dai Allah ya saka da alheri. Kuma abokin tattaunawa Comrade Ahmed, ina ma fatan alkhairi. Insha Allah za mu haɗa a alkhairi. Sannan ina so al'ummar Najeriya su sani da duk wanda suke saurare na. Kun ga shi Comrade Ahmed shine director, ina jin ko na menene na Atiku Support Group ne ko menene?
Haka.
To, ni ko tun da nike ma a rayuwana na duniya ban taɓa ido biyu da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Ban san shi ba, bai san ni ba, a'a, alkhairansa ne kawai nike sansa kuma nike so ya zo ya taimaki al'umman Najeriya. In wannan saƙon ya ishe shi ya saurare ni, al'umma na san shi, ya ci gaba da taimakon al'umma, amma ni ban taɓa ganin shi ba wallahi. Kuma ina mai fatan alkhairi, kuma al'umman cancanta, kuma cancantan shi ne Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ya san matsalolin jama'an Najeriya, zai taimaka ma al'umma a irin halin da muke ciki a yanzu. Yayi a baya kuma zai yi a gaba insha Allah in aka ba shi dama. Na gode.
Beautiful. Wannan closing remarks ya kyau. Brother Ibrahim, kaga abin da na so in faɗi shine maganan wai a yi kyauta a mutu. Wannan maganan nan gaskiya sa ni dariya fa.
Eh, haka ake faɗa, Atiku mai kyauta a mutu.
To amma ka gani ka comrade wato Mamu Yusuf Abamali da kuma comrade wato Ahmed Omar.
Ahmad Umar.
Bin dukansu sun ba da very good contribution. Amma wurin kyauta a mutun nan, Brother Ibrahim, ka je a maka kyauta ka mutu fawo, ka tafi sauri sauri ka karɓi naka. Eh, kai kuma comrade Babale, je ka karɓi naka da sauri sauri sauri, tunda ana rabawa karɓi ne. Ina ce eh.
Ni so nike a taimaki 'yan Najeriya. So nike a taimaki al'ummar Najeriya, a kafa makarantu, a kafa asibitoci, a kafa masana'antu, a kafa komai yadda Kwankwaso ya yi a Kano, a yi shi a Najeriya kowace jiha.
Eh, amma an ka akwai wannan mutuwa na minti 5 ne, ka karɓi sai ka kwanta sai ka tashi. Wai mutuwa minti 5 ka karɓi ka kwanta ka tashi ka da kuɗi ka gida. Shikenan, ba wani magana cikin wuri da Brother Ibrahim, ina ce shikenan ko.
Gaskiya.
Shikenan, to muna godiya kuma Umar Ahmad, Director NGO Atiku Bauchi State, da wannan dama da ka bamu na zuwa, da kuma Broda Mamu Yusuf Bamali from Kaduna Kwankwasiya. Mu murna sosai da jin muryoyinku, da fatan nan gaba ma mun neme ku da ku zo wannan shirin. Broda Fuad daga US, muna godiya.
Sai ni Ibrahim Audu da na gabatar da wannan shiri na Me Ke Faruwa, ina ce muku until next episode na wannan shiri, salam.
Insha Allah.